أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Majalisin Malamai, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio da ke nan cikin garin Kaduna, wanda Alhaji Dr. Yahuza Yashe yake ɗaukar nauyin kawo muku shi daga aljihunsa, wanda kuma da mu da ku masu kallo da kuma saurare muke haɗuwa a wajen yi masa addu'a da fatan alkhairi. Allah ta'ala muke roƙo ya saka masa da alkhairi. Kamar yadda aka sani, wannan shiri na Majalisin Malamai yakan yi ƙoƙarin gayyato maluma da masana fannonin da suke da alaƙa da lafiyarmu da kuma addininmu, domin su zo su karantar da mu, su ilmantar da mu, kuma su ba mu damar yi musu tambayoyi akan abin da suka koya mana. Su ma waɗannan maluma da masana da mukan gayyata lokaci bayan lokaci, waɗanda kuma sukan sami damar halartar wannan majalisi, ba za mu gushe ba wajen yi musu addu'a da fatan alkhairi. Allah ta'ala muke roƙo ya saka musu da alkhairi. Alhamdulillahi, yau ma kamar kullum 30 ga watan Muharram, hijira ta manzon tsira annabin rahama sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya zo daidai da 17 ga watan Agusta a kalanda ta miladiya 2023. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu wannan majalisi don ci gaba da gabatar da karatuttuka daga bakin mu kamar yadda muka saba, a inda a yau za mu kasance da yardar Allah tare da Dr. Adamu Aliyu Saleh. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum Alhamdulillah.
An zo lafiya? To ya jama'a?
Alhamdulillah.
Ya aka ji da marasa lafiyar da ake duba?
Alhamdulillah.
Allah ta'ala ya jagoranci. A mai kallo da saurare, wannan fiskar da ka gani ba baƙuwa ba ce gare ka, illa wala Allah a iya cewa fiska ce wacce ta kwana biyu ba ta waiwaye mu ba, amma alhamdulillahi a yau cikin ikon Allah mun sake kasancewa da malam don ya mana bayani da bayanai akan ilimin da Allah ya masa kamar da ya saba. A wannan zama namu, insha Allah ta'ala, Dr. Adamu Aliyu Saleh zai mana bayani ne akan abin da ya shafi magani ta hanyar hijama. A baya mun yi irin wannan zama wanda muka sa masa suna zama na farko. Muka ce kuma da yardar Allah za mu samu wani lokaci da za mu yi zama na biyu akan abin da ya shafi hijama. Don haka maudu'inmu na yau shine magani ta hanyar hijama. Ga waɗanda suka bi mu a wancan zama na farko sun ji bayanan da malam ya yi, wanda malam ya fara ne da bayanin me ma ake nufi da hijama, menene asalin hijama, yaushe aka fara hijama, suwa suka fara hijama, waɗanne cututtuka hijama ke warkarwa, sannan menene tasirin hijama ga lafiyar ɗan adam. Babu laifi idan dokta ya sake komawa da mu baya kaɗan don ya tunatar da mu waɗannan Abubuwa ko ma'anoni ko bayanai masu tsada waɗanda suka shafi ma'anar ita kanta hijamar, tarihinta da fa'idojinta da dalilai ko cututtukan da suke sawa ɗan adam ya yi hijama. Sannan namiji ne kawai ke yin hijama ko har da mace, yaro ake ma hijama ko har da manya. Waɗannan kaɗan ne daga cikin abubuwan da za mu ji daga bakin malam. Muna kuma roƙa masa Allah ta'ala ya masa jagoranci tun daga farkon wannan darasi har zuwa lokacin da zai dakata. Hakar makallawa, bismillah.
Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon tsira, manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka biyo bayan su bisa ga kyautatawa.
Amin.
Bayan haka, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan kafa mai albarka ta DITV Alheri Radio, muna ma juna sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda dan uwana Malam Abdulrahman ya yi shimfiɗa a karatun da muka yi wanda ya gabata, ba zan iya tuna wani lokaci ba ne, amma dai lokacin mai ɗan tsawo.
Zai kai wata 6.
Lallai mun tattauna matsaloli da yawa akan abin da ya shafi hijama ɗin.
Na.
Kalmar hijama dai kalma ce ta Larabci da Hausa, tunda kusan masu sauraron mu a yanzu majority za mu iya cewa masu jin harshen Hausan sun fi yawa. Kalmar ita ta hijama, wato wata kalma ce ta Larabci, tana nufin ƙaho kenan kamar da Hausa.
Na.
In ba zan manta ba, a wancan shirin da muka yi, kamar yadda malam ya shimfiɗa, lalle mun yi bayani akan wasu cututtuka ake yi wa ƙaho, sannan mene tasirin ƙahon ma shi kanshi a cikin addininmu na Musulunci. Shin wani koyarwa fiyayyen halitta ya a kan shi kanshi ƙahon? Sannan a yaushe ake yin shi wannan ƙahon? Sannan waye zai yi ƙahon, kuma a ina za a yi ƙahon?
Na.
Wato na yi wannan shimfiɗan ne saboda shi Musulunci babu abin da ya bari. In ka kalli rayuwar ɗan adam daga tasowa har a girma, babu abin da Musulunci bai shiga ciki ba.
Na.
In ka ga mutum ya bauɗe ya kauce, to gaskiya ya kaucewa hanyar shari'a ne, amma inda ya bi hanya ta daidai, in Allah ya so za ka ga rayuwa ta inganta.
Na.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne likitan da duk wani likita yake koyi da shi.
Alaihi salatu wassalam.
Shi ne likitan da ya san abin da wani ma sai dai ya kwaikwaye shi don ya sani.
Na.
Shi ake kallo a koyi da shi. Akwai wani gari tsakankanin Makka zuwa Madina, ga masu zuwa Saudiya za su tabbatar da haka.
Na'am. Na.
Garin kusan a yanzu haka ya yi ƙaurin suna wajen yin hijama.
Na.
A lokacin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga Madina in zai je ya umara a Makka, idan ya zo garin ba magana yake yi musu ba, kawai zai ce ne ku tsaya, ina da uzuri. Uzurin da zai tsaya ya kawai shine zai tsaya a yi masa hijama a gaɓoɓin da yake taɓawa.
Na.
Yana kuma koyar da su ne saboda zai je ya yi wani aiki na ibada, aikin da yake da buƙatar lafiya don a samu karsashi. To bari ya yi abin da zai ƙara masa lafiya domin ya je ya gabatar da wancan ibada 100%.
Na'am.
So in ya tsaya ya yi hijama, sai ya ƙarasa garin Maka, sai ya je ya gudanar da ibadarsa, sai ya dawo.
Wato kamar da yadda mahajjata suka ɗan yi allura.
Madalla, ka kamar yanzu wanda zai shirin aikin hajji, ga wanda ya san yadda ake yi ya tabbatar da na farko dai sai ya fara motsa jiki.
Na'am.
Domin in ba kazar-kazar aikin hajji ba zai yiwu ba.
Na'am.
Dan idan ka je za ka ga yadda lafiya ke tasirantuwa wajen bautar.
Ibada ce ta
Domin ibada ce ta da lafiyar ka ake.
Na'am.
Ibada ce wadda take tsayuwa da in ka ga baka da lafiya ma har kaga kana kuka.
Allah.
Ina ma da da ƙuruciya ta nazo, ina ma da ce ina ɗan shekara kaza nazo, da na yi ƙila ibada tafi wannan.
Allah.
To kaga kenan ana nuna maka da dukkan abin da ya shafi addini ana buƙatar lafiya ne wajen sa, ballantana aikin hajji, don za ka iya ganin wasu tura su ake yi. To wanda ya fi kowa lafiya, ya fi kowa komai, yanzu gashi zai je ya yi ibada, ya tsaya ya yi hijama.
Allahu akbar.
Ba yana yi don ba shi da lafiya ba ne, don ya fi ka lafiya 100%.
Na'am.
A'a, yana yi ne don ya koya muku ku na baya ga wani abu wanda idan ka yi Zai zaburar da jikinka, zai baka karsashi dan ka je ka gudanar da waccan ibadan salin alin, ka yi ta ka gama baka ma san kayi ba.
Ba tare da ka gaji ba.
Ba gajiya, babu komai a ciki.
Na'am.
To Allah cikin ikonsa, in ya tashi zai yi hijama shi a karan kansa sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salatu wassalam.
Na farko akwai gaɓoɓin da akan taɓa, akwai gaɓoɓin kuma da ba a taɓa su.
Na'am.
Bayan yana taɓa wa'innan gaɓoɓin in yayi hijama, za mu zo kan gaɓoɓin.
Na'am.
Sai kuma kimiyya ta shigo ciki shi hijama.
Na'am.
Tunda in ka kalla a lokacin da ya rayu ya hijaman shi, ba a yi wayewar kimiyyar technology irin na yanzu ba.
Na'am.
To amma sai ba a zubar da abin ga baki ɗaya ba, sai gargajiya sai ya shiga ciki.
Allahu akbar. Na'am.
Sai ya kasance yawanci a shari'a kafin ka samu masu yin hijama sai ka je ƙasashen Larabawa kamar irin su Egypt ko Saudiya ɗin ko wasu irin wa'innan. Su kam sun riƙe wannan abin, hatta a manya-manyan asibitocinsu wallahi wani maganin shi ma kenan.
Allahu akbar.
Ba zan manta ba, ina da patient guda ɗaya da ya tashi tun daga Najeriya ya je Misra.
Na'am.
Ya je irin abin da suke cewa check up. Shi ba shi da lafiya ne, a duba lafiyar shi.
Na'am, a duba lafiyarsa. Na'am.
Aka sa shi a kwamfuta, aka zamanin ɗinsa duk abin da yake damun shi. Sai aka ce to gobe da safe ya dawo, amma kada ya ci abinci.
Na'am.
A lissafin shi ma za a ɗauki jinin shi ne a gwada.
Eh.
Yana zuwa sai aka tura shi wani ɗaki aka ce ya shiga. Yana shiga kawai aka ce ya kwanta, ya cire kaya, kawai aka masa hijama.
Mm.
Ana gamawa sai aka ce to ya je bayan kwana 3 kuma ya dawo.
Na'am.
Da ya dawo bayan kwana 3 sai ya ga likitan da ya sa a mai hijama. Sai likitan yake ce mashi, da kafin a yi maka hijamar da yanzu bayan an yi maka hijamar, kai a karan kanka ka bani labarin ya kake jin jikinka.
Mm. Mm.
Sai ce to ai yana jin shi ne wani mutum ne yanzu sabo.
Na'am.
Sai ce to jikinka lafiyar ka kalau, wannan abin ne kawai jikin naka yake so.
Allahu akbar.
Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya da ya koyar da mu cewa mu yi kaman sabis ɗin jikinmu lokaci bayan lokaci dan jikin ya kasance ya samu karsashi.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am. Na'am.
Wannan kenan. Sannan idan ka ɗau ai daga nan labarin kenan, ya ce ba abin da aka bashi komai.
Kuma daga nan shi kenan ba wani magani da aka bashi ko Allahu
To kawai sai ya sa wa ransa cewa tunda haka ne to bari zai dawo gida ya nemi suwa suke yin irin hijamar a nan.
a Najeriya.
Da ya kashe kuɗin jirgin shi da kuɗin zuwa ya ga likita da accommodation da zai yi, to yanzu gare ya yi a nan da ya tsallaka ya je wa'ancan ƙasashen ya kashe kuɗin, tunda ya gano ashe ga ma abin da ya cancanci ya yi shi ne, kila rashin sani ne ko kuma ya ne.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
To yanzu ya samu haske, ko in ce ya samu ilimi.
Mm.
Yanzu duk bayan wata 3 zai yi, ko bayan wata 6, ko lokaci ya yi a shekara sau ɗaya. Zai kira mu tattauna ya ce watan da ya kamata da ya gabata mun yi hijama na rana kaza kaza ne, ya kake gani?
Allahu
Sai in ce to yanzu akwai abin da kake gani? Sai ya ce a'a. Sai in ce to ka bari sai lokaci kaza sai ka zo a yi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Dalilin da yasa na faɗi haka, shi jinin da ke cikin jiki akwai lokutan da ake taɓa shi, akwai kuma adadin lokacin da ba za a taɓa jinin ba.
Mm. Mm. Na'am.
Shi sa da shari'ar musulunci ta ce a yi hijama, ba ce kawai wai yanzu da ka zo ka ga wanzami sai ka ce kwanta a yi maka hijama ba.
Okay.
Jini baya buƙatar irin wannan lokacin.
Ko kuma a yi maka yau bayan kwana 2 a ƙare maka.
A yi maka yau, gobe jibi ka da ka ce wai a yi maka, a'a.
Na'am.
Dalilin da yasa shi jinin nan shine kaman garkuwan jikinmu.
Na'am.
Ba a son adadin shi yayi ƙasa, ba a son adadin shi kuma yayi yawa.
Mm.
Shi yasa in yayi yawa akwai damuwa, in yayi ƙaranci akwai damuwa.
Na'am. Mm.
An fi son shi kenan ya zamanto daidai da daidai.
Daidai. Na'am.
In ya zama daidai, jiki ya samu 100% na abin da yake so na wajen yayi walwala ya kai ya komo.
Na'am.
Amma idan jinin yayi yawa sai ya haifar da ciwo a ciki.
Na'am.
Sannan a shimfiɗa da na yi ɗazu cewa wasu irin cututtuka ne ake iya warwarewa da hijama.
Mm.
Misali kamar yanayin da muke ciki yanzu, mu ɗauki lokacin damuna. Lokacin damuna yanayi ne da kusan akan danganta shi da yanayi kala biyu.
Na'am.
Akan yi zafi kuma a yi sanyi.
Mm.
Sanyi irin na wanda in an yi ruwan sama gari yakan canja, yawanci masu ɗan liƙi a jikinsu yakan tashi. Duk mutumin da ya taɓa karaya, in aka samu lokaci irin wannan karayan takan motsa.
Mm.
Duk mutumin da ya taɓa samun accident, ma'ana ya bugu, aka yi hatsari da shi ya warke yana kazar-kazar ɗinsa, amma in aka shigo yanayi irin wannan to insha Allahu rabbi sai ya ji jikin shi ya canja.
Na'am. Saboda canjin yanayin kenan.
Saboda canjin yanayin sai ya taɓa ainihin jikin shi, sai kuma ya tsokalo wancan tsohon ciwon da ya ji a cikin jikin shi.
Na'am. Na'am. Mm.
Shi yasa idan mutum ya taɓa samun accident, Allah shi kiyaye, ya bugu, Ƙila a cikin buguwan da ya yi bai ma san ina ba ne ya bugu.
Amin. Mm.
Kawai a iya kallon inda jini ke zuba ne a ce wuri kaza akwai damuwa.
Mm.
Amma ya bugu da ƙila Allah kaɗai ya sani.
Na'am.
To a shawara ta farko, babban abin da ya kamata ya fara yi bayan ya je ya ga likita, kila an duba kwakwalwan shi lafiya kalau, an duba jikin shi babu wani internal injury.
Mm.
Misali, za a iya accident sai a samu buguwa kila a cikin hanta ko a koda ko a wasu sassa na cikin jiki.
Mm.
An tabbatar da cewa duk wa'innan abubuwan babu, amma ƙarshe yana kukan kafa, kila ko ya bugu ko ya goce ko ya yi wani abu an gyara.
Mm.
To a shawara a shari'a shine ya je ya hijama.
Na'am.
Saboda lokacin da kila kadara mota ce ta faɗi ta watsar da su suka faɗi a titi, ya bugi kwalta, wannan mataccen jinin da ya taru a cikin jikin shi ƙarshe guba zai dawo mai a cikin jikin shi.
Mm. Mm. Allahu akbar.
Idan ya zama guba kuma zai iya kashe shi.
Mm.
Shi sa mu a shari'ar musulunci, ko kuma in ce a likitanci na musulunci, babu wani abu da za a ce wai ai bugun zuciya ne ya same shi, ya samu heart attack ya mutu.
Na'am.
Mu ba mu san heart attack ba. Mu abin da muka sani kawai shine wannan circulation na cikin jinin shi da yake kaiwa yake dawowa, in yayi karo akwai gurɓataccen jini a cikin jikin shi.
Na'am. Mm.
Lokacin da zuciya take buga jinin take sarrafa shi ya zagaya cikin jiki, in dattin jini, toxins kenan, guban ya taho ta buga shi kawai sai ya dawo mata, sai zuciya sai ta collapsing, shi kenan in kwana ya ƙare sai mutum ya tafi.
Mm. Mm. Na'am.
To kaga idan mutum ya ɗauki waccan suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kasance shi ya ɗabi'antuwa ta yana yin hijama lokaci bayan lokaci, to da izinin Allah zai yi rayuwar shi har ya gama ko ciwon zuciya ba zai samu ba.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Allahu akbar.
Dalili kuwa shine cire mataccen jini a cikin jiki yana ba ma jikin karsashi na ya kai ya komo, sannan yana ba ma sabon jini da zai shigo cikin jikinka ya samu hanyar shi wajen ya zagaya ya je duk inda ya kamata ya je.
Mm. Na'am. Mm.
Amma idan ya kasance akwai mataccen jini a cikin jiki, ana ce mashi kamar blood stagnation da turanci, ma'ana jinin ya taho zai wuce sai ya tarar da wani abu ya tare shi.
Na'am. Mm. Na'am.
In ya mutu zai yi kamar clotting ne, ban san ya zan fasara shi da Hausa ba.
Zai kamar duk dunƙule haka.
Zai dunkule.
Na'am.
Idan ya dunkule, sabon jinin da ya fito shi kuma yanzu bai kai kaurin wancan ba, in ya taho zai wuce, wannan zai tare shi.
Mm. Na'am.
Tare shi da zai yi sai ya haifar da matsala a wannan wajen.
Tunda wannan shi a tsinke ya taho, wancan kuma a dunƙule yake.
A tsinke taho bai da kauri, wancan a dunkule saboda ya daɗe a cikin jiki ya zama to kamar waste kenan, jikin baya buƙatar shi.
Na'am. Mm. Na'am.
Zan ƙara wani bayani kuma yanzu, misali zan ɗauki misali kamar cutar ulcer.
Mm.
Ulcer nan nau'i ce kamar kala daban-daban, akwai kamar peptic, akwai gastric ulcer, akwai duodenum, akwai leg ulcer.
Na'am.
Kaga wani ciwo ne wanda kusan yanzu ya zama Eh, a kafa ba.
Kamar malam ya ce leg ulcer. Wato akwai ulcer ƙafa?
Ita kafa take riƙewa.
Kuma ulcer ce?
Ulcer ce kawai. In mutum ma bai fahimta ba sai ya je ta ciwo daban magani daban.
To. Magani daban.
Shi yasa kaga duk mutumin da yake hijama, a ciki take, amma akwai ta kafa.
Shi ulcer ba a ciki take ba? To me ya kawo ta ƙafa?
Ai hanyoyin jinin da suke kai komo na shi duodenum din, inda ainihin a kaddara mu ɗauki misali kaman gastric ulcer.
Na'am. Na'am. Mm.
Gastric ulcer wata nau'in ulcer ce wadda take fitar da iska.
Na'am.
Me masu shi za su ga yin gyatsa, za ka ga ya ta yi, ya ta yi.
Na'am.
Wani in ya tashi zai iya yi sama da adadi ma. Wani ma saboda ya san lalurar shi zai ga yana keɓance kanshi da mutane.
Na'am.
To idan ya kasance yana ɗabi'ar yin hijama, tana tace mataccen jinin da ke jikin shi.
Mm.
Sabon jinin da ke fitowa daga ɓargonsa, tunda ɓargon shi ke ba mu jini, yana samun karsashin ya kai inda ake so ya kai ya dawo, sai ya fahimci cewa ashe wancan ulcer da ke damun shi ma sauƙin zai samu.
Mm. Na'am.
Amma in ya kasance mutum ne wanda baya yin hijama ɗin, gashi da ciwon ulcer, kila da sanyi a jikin shi da wasu cututtuka kila na bacteria sun mamaye shi, kaga ciwo kan ciwo kenan.
Mm. Na'am.
To adadin wannan gas ɗin ƙaruwa zai dinga yi, saboda mai ba a rage adadin shi ba a cikin jinin shi, ballantana ainihin shi duodenum ɗin ya kasance ya zauna lafiya lau, gas ɗin da yake fitarwa ya kasance a ce yanzu ya yi ƙasa.
Na'am. Na'am. Mm. To na ciwon ƙafan fa?
Na ciwon ƙafan shi kuma wannan duodenum, wannan iskan, wannan ainihin intestine ɗinsa, ai in ka ɗauki shi duodenum ɗin wani guri ne zai iya samu sai ya ɗan ji rauni,
Mm. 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 Na'am.
ka ce wuri ya ɗan karce kaɗan, shine ulcer.
Na'am. Na'am.
Duk yadda mai wannan yake da wannan laluran, in bai kiyaye ba zai ta complain ɗin ƙafa. Dalili, duk lokacin da ya ci wani abincin da wannan wurin baya so, ba an tsokale shi ba kenan, ƙafan sai ta riƙe.
Mm. Na'am. Na'am.
In ta riƙe kullum In ba ya samu ƙwararrun likitoci ba, da ƙyar za a iya gane cewa ma ashe ulcer shi ma mai riƙe ƙafa ce.
Na'am.
Kila sai a daga danganta abin da ko rheumatism ko arthritis ko uric acid ko gout, cututtukan suke da alaƙa da riƙe jijiyoyin jiki.
Da ƙafa. Mm.
Kaga yana ciwo daban kenan, magani daban.
Magani daban.
Bari in koma baya a cikin gaɓoɓin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu cewa duk in za a yi hijama mu taɓa su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi al'azim, Malam Abdulrahman, duk mutumin da ke taɓa su sai ka tarar da Allah ya tsirata da shi da wannan ciwo.
Allahu akbar.
Dalili shine, na farko, gaɓar da ta farko da yake cewa a taɓa ta ƙoƙuwar kai, in ka taɓa ta, dattin kai, duk dattin da ke da wata hayaniya da take cikin ƙwaƙwalwa za a zuƙe ta a yi waje da ita.
Mm. Mm.
In bacci ne baya yi, ba sai ya sha maganin bacci ba.
Allahu akbar.
In yana samun depression ne, shi yana samun damuwa, a je psychiatrist a gwada a ce ai depression ne, a dinga bashi magani yana sha.
Mm. Mm. Mm.
Idan yana hijaman ba sai ya sha wani abu na ƙwayar magani ba. In dai zai yi hijama, a samu kuma shi wanzamin da zai yi hijaman ko likitan da zai yi hijaman ya san wurin da ya cancanci a taɓa, ya zuƙe mai wannan mataccen jinin, insha Allahu rabbi kaifin basirar shi zai ƙaru.
Mm. Na'am. Mm. Har da basira.
Na ɗaya kenan. In akwai nau'i na sihiri a jikinsa ko matsalan jinnu, in Allah ya so, in Allah ya so, in aka taɓa wannan wajen zai lalace.
Ikon Allah.
Sai dai mai sihirin ya je ya sake yin wani, amma wannan da aka yi daga wannan ranan cikin hukuncin Allah ya lalace.
Allahu akbar. Wato sihiri na da alaƙa da wannan jijiyar.
Ai wannan jijiyan, kamar ya zan ce ne, kamar a ce wani junction box ne, matattaran wayarin ɗin ɗan adam ɗin gaba ɗaya a wajen ne.
Na'am.
So in aka taɓa wajen kuma, abin da zai baka mamaki shine da akwai matsalar ta shafi sinuses, wani ciwo na hanci wanda yake ɗauke numfashi, kaga yana kai komo, ba a samun cikakken numfashi.
Mm. Mm.
Da za a zo wajen wannan kalhaduwa a nan sama yake, da za a zuƙe mataccen jinin da ke wajen, wallahi Malam Abdulrahman, hancin shi zai buɗe.
Allahu akbar.
Da za a dawo kuma a ce kunne ne, jin shi ne yayi ƙasa, kawai shi baya ji ne, haka kawai aka waye gari aka ga baya ji, cikin hukuncin Allah in aka taɓa wancan wajen da nake bayani kuma, da izinin Allah za a ga jin shi ya dawo yana ji.
Mm. Mm. Eh.
Sai dai dama in jin ne ya tafi gaba ɗaya, to wannan kuma iko ne na Allah. Mu dawo karo na biyu.
Allahu akbar. Mm.
In ya kasance kuma gani ne baya yi da kyau, kila ya samu issue da ya shafi cataract, wani ciwo da ake fama da shi, ko glaucoma ko yana haka, to akwai gaɓoɓin da suke da alaƙa daga nan ɗin zuwa gefen idonsa, inda kuma su ne sunna point ɗin wanda manzo Allah ya ce in za ku yi hijama ku taɓa wa'innan gaɓoɓin, to in Allah da zai wanke dattin da ke ido.
Mm. Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ana jijiyoyin ido da zai kasance a ce jini ya yi dropping akan jijiyan, ya toshe, ya hana ita wannan jijiyan jini ya kai saƙo ya dawo.
Mm. Mm.
Sai ga ana hijama aka cire, kana gamawa sai mutum ya ce maka wallahi gani na har ya ƙaru.
Allahu akbar.
Akwai wanda ne masa, ina ganin za a kai sati 1 ko kwana 5 ko 6.
Mm.
Muna gamawa sai muka zo muka zauna, sai ce mun yana mamaki ne fa. Sai ce me ya faru? Sai ce ya ji ya canja. Sai ya ɗauki wayar shi, sai ya kalla wayar, ya ce mun wallahi kaga inda da ni ban isa in tafe wayar nan ba da glass ɗin nan a idona ba. Ya ce amma yanzu ina ganin waya na screen ɗin lafiya ƙalau.
Allah. Allahu akbar.
Tambayar shine yaushe ya kamata in ƙara yi? Sai na ce a kwantar da hankalinka, saboda ya ji daɗi.
Tun da ya ji daɗi ba?
Na ce kwantar da hankalinka, shi ba ana yi ba ne yau gobe jibi, a'a, ana yin shi ne a lokacin da ya dace.
Eh. Na'am. Duk sanda kai kake so. Eh. Na'am.
Kaga kenan shari'a ta yi daidai da ta ce duk abin da musulunci zai zo da shi yana son ya baka the best ne. Yana son duk abin da za a yi ne ba wai a yi don a ji wa jikin ba, a yi ne don a ba wa jikin karsashi kuma a ba shi lafiya.
Mm. Na'am. Mm.
Na yi magana ita gastric ulcer ɗin. Sannan ƙarin haske kuma akan masu nau'in irin wancan ulcer ɗin. Ana warware hijama da ulcer, Malam Abdulrahman, amma bisa ga sharaɗi guda ɗaya.
Na'am. Na'am.
Sharaɗin guda ɗaya shine duk mutumin da yake da gastritis ulcer, yake da peptic, yana so ya warke, zai warke kaman bai taɓa yi ba, amma ƙarƙashin doka da oda.
Mm.
Dokar kuwa ita ce, sharaɗin kuwa shine an masa hijama, sai an gindaya masa dukkan nau'in abin da in ya ci zai iya tsokalo masa ciwo
Akwai sharaɗi. Na'am. Na wani lokaci?
na wani lokaci.
Na'am. Ko har rayuwarsa?
Yana yi yana shan magani, a'a, yana yi yana shan magani, yana yi yana shan magani, har sai an zo gaɓar da ma ko bai sha maganin ba zai ji shi lafiya ƙalau, saboda mene?
Na'am.
Mikin ya warke.
Na'am.
Amma duk ƙarfin magani, duk tasirinsa, duk wanda zai baka, amma baka kiyaye ba, an yi gaba ne an dawo baya.
Na dawo baya. Wato kamar ana Ana tarairayan lafiyar mikin har sai ya warke.
Har sai ya warke.
Na'am.
Bari in ba mu misali. Muna yara in ka ji ciwo sai a ce kakka ci nama, ko sallah ta kusa ba zai ci nama ba. Ai naman zai tsoro a wurin.
Eh.
Ba naman ba ne, ana tsoratar da kai ne kila dan ka janye da cin nama dan wajen da ka ji miki ya toho ya warke.
Na'am.
Shi ma wancan miki ne amma a ciki wanda ido ba zai iya ganin sa ba, kila sai an yi endoscopy ko an yi wasu abubuwan da suke da alaka da a tabbatar da me ke damunka.
Mm. Na'am.
To in har na samu irin wannan laluran, sai na zo mai hijama, sai mai hijama sai ya bani magani. A sai washe gari sai ka ji ciwo.
Mm.
A laifin naka ne ustazu. Zauna da kanka. Ni zan iya yiwuwa ina da irin nau'in ulcer, maybe gastric ulcer.
Mm. Mm.
Malam Abdulrahman zai iya yiwuwa kila laluran mu iri ɗaya. Sai Malam Abdulrahman ce kaga ina da ulcer amma sai in ci yaji lafiya ta kalau.
Mm. Mm.
Sai ni kuma in ce kai ai ni in na ci yaji akwai damuwa.
Na'am.
Ba haka ake yi ba. Abin da ake yi, ni in zauna a karan kaina in fahimci cewa shin wai ni menene ma idan na ci nake samun damuwa.
Na'am.
Malam Abdulrahman zai iya ya ci yaji ya zauna lafiya saboda mai garkuwan jikin shi da garkuwan jiki na, wato immune system ɗin kenan, ba iri ɗaya ba ne.
Mm.
Yadda garkuwan jikin zai yaƙi ƙwayoyin cuta, ƙila nawa yayi raunin da ba zai iya yaƙan wa'incan ƙwayoyin cututtukan ba.
Mm.
To kenan abin da zai ba wa Malam Abdulrahman kariya ni ba zai iya bani kariya ba.
Na'am.
Sakamakon garkuwan jikina da yake yaƙar ƙwayoyin cuta shi ma yayi ƙasa.
Mm.
To sai in zauna sai in nizamci kaina, gaskiya in na ci ƙosai ina samun damuwa, sai in aje ƙosai a gefe.
Mm. Na'am.
Gaskiya in na ci nama soyayye yana damuna. Anything fried kawai, duk abin da aka soya ni in na ci da yana damuna.
Mm.
To na samu satar amsa kenan Malam Abdulrahman.
Na'am.
Me zan yi? Duk abin da aka soya sai in tattara sai in aje shi a gefe guda.
Na'am.
Amma dukkan nau'in abin da aka dafa in na ci sai in zauna lafiya lau, sai in ci gaba da cin shi.
Na'am.
To kaga kenan na kauce wa dukkan abin da zai tsokalo min ciwo.
Ka kauce ma cin abin da zai dinga tsokano ciwon. Na'am.
Kaga sai in zauna lafiya lau. Sai ka ji mutum ya ce oh kaga ikon Allah, wallahi na dace da magani.
Na'am.
Eh, amma da kiyayewa. Shi sa in aka samu attack din aka yi gaggawan zuwa da mutum asibiti, a take yanke akwai allura za a mai, yanzu ya ji kamar babu ciwon.
Na'am.
Ba fa ya warke ba ne, a'a an ba shi kamar agaji ne na gaggawa. Duk ihun da yake kana mai alluran yanzu nan zai dawo ma a ta hira da shi.
Mm. Na'am.
Sai a ɗauki magunguna sai a ba sai a ce je. To amma ba zai hana wani watan kuma kila a ƙara mai da shi asibiti ba, saboda mene? Dukkan nau'in abin da ke tsokalo mai wannan ciwon bai kiyaye ba. To shi sa ƴan uwanmu da suke fama da lalura da ya shafi ulcer, dan kusan abin da sana ɗauke ta ta zama kamar ruwan dare.
Na'am. Mm. Mm.
Za ya kaga gidan da babu ita, kuma ba wai yunwa ba ne yake kawo ta. Dan akwai mutumin da in kaga ci mashi, kaga abin da yake ci safe rana dare, in aka ce yana da lalura ma sai ka ce kai wani wannan ai ciwo akan danganta da mutane suke fama da yunwa ko ba sa cin abinci da wuri.
Sai kai ta mamakin ta ina ta shiga.
Ta ina ta shiga? Ba haka ba ne. Wani lokaci ciwo jarabawa ne kawai.
Na'am.
Akwai wanda ciwo a karan kansa wallahi kaddara ce kawai Allah ya kaddara masa, ba wai dan misali ya bi hanyoyin da ake kamuwa da ciwon ba.
Allahu. Mm.
Duk da wani ganganci ne, akwai wanda za a ga kila yanayin aikin shi sai ya kasance ba zai karya ba, zai ɗauki tsawon lokaci bai karya ba, halittun jikin suna buƙatan abincin bai ci ba, ai za su tsokari wani abu su ciza, daga nan wajen kuma kaga ciwo shi kuma sai ya samu.
Mm. Mm.
To na ba da wannan misalin ne kafin in koma ɗayan ɓangaren.
Na'am.
Mun yi maganar leg ulcer ɗazu.
Mm. Na'am.
Ulcer nan tana zuwa ta taɓa ƙafafuwa. Wani kaga yana complain ɗin shi daga ƙirjin shi ne zuwa baya sai ya ji wani suka, sai haƙarƙarin shi duka sai ya riƙe, sai bayan shi sai ya dinga yin ciwo.
Mm. Na'am.
Wani kuma sai ya ce wallahi cikin shi sai ka ji yana kuka, har wanda yake kusa da shi yana jin irin kukan cikin shi, sai ya dinga cewa ai basir, sai ya dinga zuwa yana bankan maganin basir, alhalin ga ainihin abin da yake damun shi bai kawar da shi ba.
Subhanallah.
To kaga ko da ya sha maganin basir din, ai kaga ba za a samu.
Wato ulcer ma tana sa wannan kukan.
Sosai sosai ma kuwa, tunda ai akwai da a ciki take, akwai da kuma ta cikin tiyata za ta soki ƙirjin shi, zai ji an soke shi fa gaba ɗaya ta canja mashi yanayi, ya shiga cikin wani ne da wani cikin wani damuwa wanda wani in a wannan lokacin ma wallahi wani hasu ma zai iya a gangara da shi zuwa asibiti.
Mm. Mm. Subhanallah.
To kaga duk cututtuka ne waɗanda suna buƙatan ba wai iya maganin ba kaɗai, lallai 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 sai mun kiyaye matuƙar muna son mu zauna lafiya ƙalau.
Subhanallah. Mm. Na'am.
Zan ƙara komawa baya in ƙara ɗauko bayani akan ƙafa.
Mm.
Na yi maganan leg ulcer ɗin nan wata ke da alaƙa da ƙafa. Da akwai cututtukan kuma da suke da alaƙa da ƙafa ɗin.
Mm.
Misali kamar yanayin da muke ciki yanzu na damuna, akwai ɗan sanyi-sanyi.
Mm.
Kaga duk mai rheumatism zai tashi. In aka yi ruwan sama, gari ya ɗan yi sanyi, ya fito ya zauna ƙila yana ta hira a waje, sanyi ya dinga dukan ɓargon jikinsa, ƙarshe zai tsokalo mai wancan ciwon nashi.
Na'am. Mm.
To kaga shi ma yanzu me ya kamata ya yi idan ya ga yanayi ya canza irin wannan? To shi ma sai ya canza mu'amalar shi.
Mm. Shi ma sai ya canza. Na'am.
In zai fita ya sa safa ƙila a ƙafa, ya sa wando ƙila ko riga mai nauyi, ta yadda ko da sanyin ya bugi ƙafafuwan shi ba zai kai ga ya taɓa ainihin jikin shi ba, kaga ya samu kariya.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Wannan kenan. Sannan na biyu, zan ƙara magana ne akan shi ƙafa ɗin. Akwai kamar uric acid.
Na'am.
Uric acid ɗin nan wani ciwo ne wanda yake in adadin uriyan ya ɗaga yayi sama, idan yayi yawa sai ka je asibiti, sai a gwada ka, sai a ce ai uric acid ɗinka yayi yawa.
Mm. Na'am.
Uric acid ɗin nan in yayi yawa, hanya ta farko ita ma akwai kiyayewa. Da me za a kiyaye?
Mm.
Duk mai laluran nan sai ya rage cin nama, especially red meat, jan nama.
Na'am.
Domin jan nama kamar taki ne a wajen wancan ciwon. Duk yadda magani ya kai ga tasiri, ko ka ba mai uric acid, in har ba kiyaye ba, wallahi ko ya yi gaba zai dawo baya.
Na'am. In dai zai riƙa cin jan nama sai ya dawo baya.
Duk yadda ya kai kuma yana son ya ci daɗin, to a wannan gabar sai ya yi ƙoƙari ya kiyaye domin ya samu lafiya. Dalili ko shine duk daɗin naman nan lafiyan shi ya fi shi. In sa guda za a zo a yanka a bashi ya zauna ya cinye, amma gobe ya kasa ta kafan shi, gara ya haƙura da cin wancan naman ya zauna lafiyan shi ƙalau.
Mm. Allahu akbar.
Insha Allahu rabbi.
Mm.
Na'am. Sannan sai kuma wani ciwo wanda shi ma ya zama ruwan dare, wanda kuma da hijamar ana iya a warware shi cikin hukuncin Allah.
Na'am. Na'am.
In ka ɗauki ciwon wannan infection ɗin da ya zama mana ruwan dare, da yake ya zamanto ƙalubale ga wasu matan su samu juna biyu wajen haihuwa, ya kasance yana haifar musu da matsaloli da na matan ya ta'azzara, ya kai duk halin da ma mutum bai sani ba, sai yana da alaƙa da abin da ya shafi lafiya sannan zai iya sanin haka.
Mm. Mm. Mm.
Na farko, idan aka tabbatar da mace na da PID
Subhanallah. Mm.
ko chronic PID, ma'ana ya ƙasaita kenan ko in ce ya bunƙasa, to in tana da ɗabi'an yin hijama, in Allah ya yarda sanyin zai shiga jikinta, zai fita jikinta ma ba tare da kowa ya sani ba.
Na'am. Mm. Mm. Wato hijama yana maganin sanyi ma kenan.
Yana maganin sanyi ba ma ɗan ƙanƙani ba.
Allahu akbar.
Ina maganan wannan sanyin da ya shafi na mata kenan. Ban yi maganan ma sanyin da ke zuwa ya riƙe gwiwoyi ba, ko ya riƙe baya, ko ya riƙe ƙafa, ko ya kama kafaɗu ya riƙe, ko ya kama wani wuri a cikin hannu ya riƙe shi gam.
Mm. Na'am.
Kana masa hijama, da izinin Allah ana cire mataccen jinin, sabon jini na zuwa ya samu hanya ya wuce, zaka ji ya ce maka ai hannu ya miƙe.
Hannu ya miƙe.
Akwai wanda ya zo bai isa ya ɗaga hannun shi ba, wallahi bai isa ya ɗaga ba.
Allahu akbar. Sama. Mm.
Abin da yake zo ana mai shine physiotherapy, gashin ƙashi.
Ana masa gashin ƙashi.
Gashin ƙashi. Sai nake ce mishi, wane, da zan ba da shawara, da ba gashin ƙashin ka ci gaba da yi ba.
Mm. Mm. A babin shawara kenan.
Eh, ni a shawara nake baka.
Na'am.
Akwai maganin da muke saidawa, sai ya zo ya siya sai ya dinga sha. Da zan ba da shawara, da abu kaza ya kamata ka je ka yi.
Mm.
Sai ya ce me?
Na'am.
Sai na ce ka je ka yi hijama. Bai ma san me hijama ba shi.
Allahu akbar.
Sai na ce baka san hijama ba? Sai ya ce, to bari in maka a gargajiyance, ka san ƙaho? Sai ya ce eh, a sosai, ai babansu yana yi da su zo su wuce su ga ana mai na wanzamai.
Mm.
Sai na ce to wancan na wanzamai ne, akwai yadda shari'a ta koyar da yadda ake yin ƙahon.
Eh, yanzu an zamanantar da shi. Mm.
Musulunci babu abin da ya bashi kara zube.
Mm.
Sai ya ce min ai mai. Sai na ce to yanzu ba zai yiwu ba saboda rana ta yi, kuma yanzu yanayi ne na zafi, jini akwai lokacin da ake taɓa shi.
Na'am. Mm. Na'am.
Duk yadda muke so mu maka yanzu ba zai yiwu ba, sai dai in baka lokaci ka dawo, ko dai an jima bayan sallar mangariba zuwa isha'i, ko kuma ka dawo gobe da safe.
Mm. Mm.
Ka zaɓa a cikin lokacin nan wani lokaci ne ya yi maka.
Na'am. Ya fi dacewa da kai.
Dalilin hikimar kuma shine lokacin kazar-kazar da lokacin zafi jini yana tsinkewa, ba a so a taɓa shi a wannan lokacin.
Mm.
In aka taɓa shi kaga an tsokalo shi kenan.
Mm.
Amma daga lokacin da gari ya sanyi ko gari ko aka tashi da safe, in ka taɓa jinin wajen yin ƙaho da yin hijaman da gamawa, cikin hukuncin Allah in aka yi aka ce an taɓa wajen ma sai ka ce kamar ba a taɓa shi ba.
Mm.
Ana hijama aka cire mataccen jinin, kana kallon wurin babu alamar cewa an janye mataccen jini a wurin. Ɗaya daga cikin wata mu'jiza kenan ta hijama.
Allahu.
Ni dai wani abun kusan kullum yana bani mamaki.
Mm. Ba za a ga wata alama a wurin ba.
Wallahi Malam Abdulrahman, kana yin mutumin hijaman kana gamawa sai ka ce sa kayanka kawai ka ƙara gaba.
Alamomin an eh, gashi an ɗan tsatsaga jini ya fito.
Wai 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 kaga jini a bayan shi? Ai babu wannan labarin. An tsatsaga an cire mataccen jinin, kaga ai ya kamata ko ciwo ya ji a ga alama, babu.
A ga alamomi.
Kuma da zai yi hijamar yau ya dawo maka bayan wata ɗaya, biyu ko uku, sai za ka yi mai. Inda zai cire rigarsa baya sai a kira wani wanda a ce an taɓa wani hijama, zai ce ba a taɓa mai ba dan ba alama.
Mm. Ba wata alama da za a gani wacce za ta nuna cewa an taɓa masa a baya.
Wallahi kwata babu abin da za a gani, babu. Ta ɓace. Dalili shine Hanyar da ake bi wajen a cire jinin da hanyar da ake bi na gargajiya ba iri ɗaya ba ne. In aka maka hijama na gargajiya, da aska za a yayyanka ka.
Mm.
Wannan taban yana nan har abada, ana buɗe bayanka wallahi sai an gan shi. Amma in dai ka samu wanda ya karanci hijaman ne, ya karance ta, ya san ta, an koya mai practically, yayi maka, dan ka yi hijama yau, sati ɗaya, biyu, uku, wata ɗaya, biyu, uku, in ka dawo babu alaman da zai ƙara nuna cewa an yi hijama.
Mm. Subhanallah.
Kaga kenan wannan wata mu'jiza ce wanda Allah shi kaɗai bar maka sani.
Mm. To amma wasu na kallon hijaman nan kaman wata aba ce mai zafi.
Eh,
Don haka kafin a yi sai ka ga mutum ya gama tsorata gaba ɗaya.
gaskiya ana samun wannan mentality ɗin.
Na'am.
Shi sa a kowace lokuta sai in ce in dai ka gamsu da inda ake yi, ka je a yi maka. In aka yi maka, wallahi azimu ina da yaƙinin kai ne zaka ba wani labari ka ce wai dama abin nan haka yake.
Babu zafin da za a yi ta kuka.
To wani kuka zaka yi? Da na fara yin nawa a karan kaina, ranar da na fara yi ni a karan kaina, sai nake cewa ah, to abin yana bani mamaki ne, tunda in baka ji a jikinka ba ai ba za ka san yaya ake yi ba.
Mm.
Sai da na yi gaba 28 a jikina.
Kofi 28 a lokaci ɗaya.
Kofi 28 a lokaci guda ɗaya. Kuma su ne wa'innan in ka yi su, su ne gaɓoɓin da musulunci ya amince a je a taɓa su.
Na'am. Na'am.
Hikimar kuma ita ce in ka taɓa su, shi sa afwan, in mutum za a masa hijama, in yana da hikima da dabara, idan yau sai ya ce ne ni na zo in hijama ne bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni ina so a min hijama ne sunna ta sunna.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
To in aka tashi kaga wancan gaɓoɓi 28 ɗin duka suna ciki, kuma su suka haɗu.
Tunda su suka haɗu suka ba da hijamar sunna.
Kuma dukkan wani ciwo da yake damun ɗan adam, in Allah ya yarda yana cikin wa'innan gaɓoɓin.
Mm. Mm.
Duk abin da ke damun mutum, ko me ke damunsa, kai ko da ya je asibiti ne, dan akwai nau'in ciwon da za a je asibiti a gwada, a gama bincike, sai a ce har yanzu ba a tabbatar da me ke damun wane ba. Akwai irin wa'innan masu lalura.
Mm. Akwai, akwai.
To da zai ji ni ya je ya yi hijama, wallahi sai ya sha mamaki. Kuma ya ce ai mai ta sunna irin wadda manzon Allah ya yi, ya ce kuma a taɓa mai wa'incan gaɓoɓi 28 ɗin, a mai yau gobe jibi, ya tambayi kanshi yaya jikin shi ya yi.
Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Guda 28.
Hikimar ita ce, Malam Abdulrahman, taɓa wa'innan gaɓoɓin, ciwon hawan jini yana ciki, mai ulcer yana ciki, mai ciwon siga diabetes wannan wurin yana ciki.
Mm. Mm.
Idan yana samun depression, matsalan ƙwaƙwalwa, baya gane karatu, damuwa gare shi, shi bai samun karsashin jikin shi, ya taɓa wannan, a taɓa wa'innan gaɓoɓin.
Mm.
In ido ke damun shi ko baya ji, a taɓa wa'innan gaɓoɓin. In bayan shi ke ciwo ko ulcer ko ciwon ƙoda ko hanta ko hepatitis ko ciwon zuciya, ko da tana palpitating ne.
Mm.
Bari in ba da misali da wani mai ciwon zuciya da ya zo, wallahi Malam Abdulrahman, zuciyar shi bugawa take babu adadi.
Na'am. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma cikin hukuncin Allah ana mai hijama aka gama, wallahi kalmar shi ta farko sai ka ce wa dan uwan shi, wallahi har ta tsaya ta daina bugawa.
Ita zuciya.
Wallahi da Malam Abdulrahman, har ta tsaya ta daina bugawa.
Allahu Akbar.
Kuma da aka tashi wa'incan gaɓoɓin kawai guda 27 nan su aka taɓa.
Mm. Da bakwai ne ko da takwas?
A afwan, guda 28 su aka taɓa.
Na'am. Mm.
Ana taɓawa dukkan damuwan shi ba za ta wuce cikin wa'innan gaɓoɓin ba.
Mm.
Shine in za a yi sai mu ce a yi maka general hijama.
Eh, lallai ta zama
Ma'ana general shine ta taɓa komai da komai. Kai ko da ma misali ba ka da lalurori a gaɓoɓin, tun da gaɓoɓi na sunna ka taɓa su, kana da ladan yin hijama a wa'innan gaɓoɓin.
general.
Tunda duk wanda ya ɗabbaka wata sunna ta manzon Allah ba wai don riban jikin shi ba ma, a akwai riban lafiyan da jikin shi zai samu, sannan kuma jikin shi zai ƙara azama da karsashi.
Mm. Allah.
Sannan in nauyi jikin shi yake yana hijama zai ji nauyin shi ya ragu. In jinin shi ne baya zagayawa ya kai ya koma, ya je ya yi hijama zai ji. In cholesterol ne ya mai yawa a cikin jini, sai a ce ai ya rage cin man gyaɗa, ya rage cin kaza, ya koma ya rage cin wa'incan abubuwan, kuma ya je a mai hijama ya gani, ya koma asibiti ya ce a gwada shi.
Eh. Eh.
Ina da yaƙinin tabbacin cewa wannan abin na cikin jinin shi, cikin hukuncin Allah, in dai an taɓa wa'incan gaɓoɓin guda 28, in dai an taɓa su, an samu likitan da ya san su ya taɓa wa'incan, in Allah ya yarda in aka taɓa wa'innan gaɓoɓin sai an tarar da babu wannan cholesterol ɗin a cikin jikinsa da izinin Allah.
Eh. Za a same shi a ciki. Eh. To amma me malam yake nufi da idan an samu likitan da ya san abin da yake?
To abin da ya sa na faɗi haka shine,
Ko idan an samu mai hijaman da ya san abin da yake, ina jin mu saka shi haka zai fi dacewa.
tunda mu ce in an samu likitan da ya iya yin ƙahon da zai iya cire mataccen jinin, wani kawai zai ga ai An ce sunna ce, kila ya karanta hadisai manzo Allah ya yi a wuri kaza kaza kaza, sai ya ce bari ya je ya fara yi.
Yauwa to yayi. Sallallahu alaihi wasallam.
Hijama yana buƙatar sanin ilimin. Sannan kuma yana, na'am, sannan yana buƙatar practical aspect.
Wato wani fanni ne da sai an san shi. Na'am, yana buƙatar
Sai an zaunar da kai, an ɗauki gundarin mutumin, an nuna maka jijiya kaza ita ke da alaƙa da abu kaza, ita ce ta tashi daga guri kaza ta je waje kaza, ba a taɓa ta. Jijiya kaza ita ke da alaƙa da abu kaza, ana taɓa ta. In kana so ka yi hijama ka tsira lafiya lau, ka ɗauki kaza ka yi kaza, in ka zo kaza ka bar kaza. Kamar daga waya ne negative da positive. Ba shi yiwuwa mutumin da bai karanci harkar electrician ba, haka kawai yau ka kira shi ka ce wai ya haɗa maka wutan gidanka, kai ma ka tabbatar da za a waye gari wata rana akwai matsala.
Wannan haka yake.
Amma in ka ɗauko ƙwararren injiniyan da aikin shi ne, shi zai gaya maka waya adadi kaza za ta yi daga ɗaki kaza zuwa kaza, ana buƙatar socket kaza da kaza da kaza. A ƙarshe kuma aka yi da izinin Allah za ka ga an dace. In ka je wajen wanda kawai ƙila kawai ya karanta ne, bai iya practical ba, bai san ina da ina ake taɓawa ba, ya je maka aka samu matsala, wallahi kai ka jiyo. Dan akwai inda yanzu misali, akwai inda manzo Allah yake hijama a ƙwaƙwalwa a kansa, a karan kan kuma akan kuma akwai inda ba a taɓawa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Akwai yanzu inda mutum ya je taɓa maka yanzu nan Malam Abdulrahman sai ya burkita ka gaba ɗaya, zai canja maka tunani. In ma ba a yi sa'a ba wallahi mutum zai iya rasa memory ɗin shi
Subhanallah. Akan taɓa wannan wurin.
akan taɓa wannan wajen. To kenan ya kamata in tashi in je wajen wanda bai sani ba kawai in ce ya muni?
Ba zai yi ba.
Ai fasalu ahlaz zikri ko? Duk mutumin da yake da sani akan abin dan na je wajen shi, ni ina ganin shine nake da wayewa. Kuma dukkan abin da ban sani ba, in na tambayi wanda nake tunanin ya sani ko ɗana ne, wallahi ni ne nake da wayewa. Domin gidadanci shine in je abin da ban sani ba kuma in je in yi shi akan rashin sani, kuma ƙarshe ƙila a samu matsala, ƙarshe wa ta shafa? Kai. Babu abin da ya fi lafiya.
Ka cutu kuma ka cutar.
Ka cutu kuma ka cutar. Kaga shi da yayi bai iya ba ya cutar da kai. Kuma ƙarshe ba a kyauta ba. Ka ɗauka ka biya ya yi maka, tunda kayan aikin da ake na zamani siyan su ake yi, yawancin su disposable ne, in aka yi watsar da su ake saboda gujewar haɗuwar jinin wani da na wani.
Ba shi. Don gudun kama cuta.
Kai da kanka da zaka yin shi sa da musulunci ya zo sai da ya faɗi wane ne zai yi. A musulunci dattijo kwata-kwata ba zai zo ya maka hijama ba, saboda kada a ce ma ya fara rasa wasu tunani na kwakwalwar shi, ya je ya sa kofi a inda ba za a sa ba, ƙarshe a zo a samu matsala.
Na'am.
Shi sa ɗan shekara matashi ake samu, ɗan shekara kaza zuwa kaza, wanda in ya tsaya ya zai iya bambanta maka tsakanin fari da baki, zai iya bambanta maka tsakanin jiya da yau. Amma galibi in ka koma a baya, kakanninmu da suke yi sana'an yin ƙaho ma na dattijawa ne.
Na'am.
Galibi ba za ka taɓa ganin saurayi ba wai ya zo zai maka ƙaho.
Na'am.
Amma a yanzu da ilimi ya ƙara yaɗuwa, wasu a karatutukan malamai suna ji ana gaya musu manzon Allah ya yi, ana kawo musu fa'idojinsa a lokacin da ya yi a kaza. To wa'annan sai jama'a suke ƙara samun natsuwa wajen su je su yi hijama. Dan wani shi tun da aka ce manzon Allah ya yi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai wanda ya zo wuri na, Malam Abdulrahman, likita ne, likitan zamani na Bature, a likitan ma professor, kaga ƙololuwar boko.
Likitan zamani. Na'am. Masha Allah. Ya ƙure.
Ya ce gaskiyar magana ya san ana yi.
Hijama ɗin.
E, don ga masu bibiyar likitanci na mutanen China, su ɗaya daga cikin hanyoyin da suke bi kenan wajen warware ciwo. 'Yan Chinese masu traditional Chinese medicine.
Na'am.
Dan wani lokaci ma za su baka zaɓi, shin maganin bature kake son baka ko mu baka namu? Saboda su sun yadda da gargajiya ne su, tunda ba za a ce musulunci ba. Ya ce min yana zaune cikin malamanmu sai wani malami yake wa'azi akan hijama. Ya ce sai na zauna sai na natsu.
Na'am. Yana ji shi professor.
Yana ji tun daga farko har ƙarshe.
In ji shi professor.
Ya ce tun da ya an ce manzon Allah ya yi, sai ya ce an gama.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya sallama.
Washe gari sai yake ce ma matar shi ina aka ce ai ana yi a guri kaza, ka je ka samu wani. Muna zuwa muka tattauna, ce ai shi ya zo ne a mai hijama ta sunna. Na ce to ba abin da ke da muka ce lafiyar shi kalau, ai tun da aka ce manzon Allah ya yi.
Allah.
Ya ce to wallahi shi an gama da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malam Abdurrahman aka yi masa. Akwai ɓangaren mata aka yi wa matar shi. ‘Ya'yan shi kakaf gidan nan babu wanda ba a yi muwa ba. Ya ce ai tun da aka ce manzan Allah ya yi.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce to me muke jira mi? Ya ce ai ku jingina komai a gefe.
Babu.
Kuma abin da zai baka mamaki, a cikin 'ya'yan nashi ma wasu daga cikin likitoci ne.
Allah. Kuma.
Kuma sai bayan mun gama sai ɗaya a ciki take ce min ai an koya mata.
Allahu akbar.
Yanzu kamar a can za ka karanci medicine, sukan saƙa musu shi a cikin syllabus ɗinsu.
Na'am. Suna sa musu hijama.
Sai su sa musu ƙwarai makuwa. Sai su ce bayan kun karanci kaza, kun iya kaza, sannan ga wata hanya kuma da ita ma in an samu irin issue kaza za ka iya yin abu kaza.
Na'am. Mm.
Ta ce lallai an koya musu, sai dai gaskiyar magana ba su ɗauki abin da muhimmanci ba. Amma su da suke karatu a China, 'yan China suna gaya musu shekara 100,000 kaza ne suke yin wannan abun.
Mm.
Sai ta to wai ashe dama musulunci ne ya kawo abin?
Mm.
Ƙwarai kuwa musulunci ya kawo, sai mu muka bar shi a wannan.
Allahu akbar.
Sai suka ɗauke, suka koma suka zamanantar da shi, suka koma shi ne ɗaya daga cikin hanyar su ta warware ciwo, sai suka ƙwace mana.
Sai su kuma suka ɗauka. Allahu akbar.
To amma in ka bi tarihi za ka tarar da cewa musulunci shi ya kawo, shi ya koyar da za a yi da shi, shi ya ɗauki meridian ɗin, ma'ana jijiyoyin da suke cikin jikin ɗan adam ɗin gabaki ɗaya, shi musulunci ne ya tsara su gabaki ɗayansu, ya gaya maka jijiyar tashi daga guri kaza zuwa guri kaza ita ke da alaƙa da zuciya, jijiyar da ta tashi daga guri kaza ta je waje kaza ita ke da alaƙa da hanta.
Mm. Mm. Mm.
Yanzu idan zaka wa mutum hijama, in dai za a mai general, kaga zuciya, koda, kamar da faɗa duk suna ciki.
Na'am.
Kuma wa'innan hanyoyin na jijiyoyin da zai zo da koda, kila kodan ya riƙe, wala Abdurrahman, kana masa hijama ka taɓa abin da ya shafi jijiyan ta koda shi, duka kodan zaka ɗauka gaba ki ɗaya.
Mm. Mm.
In ka ɗauka kana gama ka ce ya miƙe, sai ka tambaye shi ka ce yaya bayan ka, zai ce wallahi bayan ya saki.
Allahu akbar.
Saboda mene?
Masha Allah.
Mataccen jinin da ya taru a jijiya ya gurɓata jijiyan yanzu ya riga ya buɗe.
Wato na fahimci malam, mataccen jini ake cirewa ba jinin da ke aiki a ciki.
Mataccen a'a fa shi sa wani wai wata za a mata hijama sai ta zo, Malam Abdulrahman, da mutane guda uku yan uwanta.
Eh, eh, eh. Na'am.
Suna zuwa sai aka yi sa'a macen da za ta yi mata bata zo da wuri ba, suna ta jira, can sai ga macen ta zo.
A wurin ka mata ke wa mata kenan.
Eh, mata ke wa mata, maza ke wa mata, ai shari'a kenan. Eh, duk abin da ya shafi akwai privacy, to ya kamata a ce mace ce ta yi wa mace kuma namiji ya yi wa namiji.
Na'am.
Shi sa a kullum babban abin da nake so yan uwanmu su ƙara ilmantuwa da yin wannan. In mutum ya je ya koyo ya iya, har shi zai wa iyalansa, iyalansa sai ta yi masa. Yanzu kaga haka, yanzu haka akwai course da za a fara shi, ina tunanin jibi ko gata.
Mm. Course na menene?
Course na hijama.
Kai ne za ka koyar?
A'a, ba ni zan koyar ba, amma conjunction ne da mu, haɗaka da mu, amma ainihin makarantar ma tana UK.
Haɗaka ne. To.
Online ne, amma in collaboration da mu. Mu satisfied ne misali a wurinsu.
Na'am.
So sai aka haɗin gwiwa, duk wanda yake so ya karanci yadda ake hijama ya zo gashi.
Mm.
Ga form ga komai, za a dinga lesson daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, amma online ne.
Na'am.
Za a koya maka hijama ka koya a haka ka iya. In kana da buƙata, hikimar shine mu tun da muna nan mun yi da daɗewa mun gama, to za a iya zuwa wurin mu sai a ce to ka zo ka koya practical aspect.
Mm. Na'am.
Amma inda ake taɓawa, jijiyoyin da ake taɓawa, duk abin da ya cancanci mutum ya sani akan hijama sai an koya masa.
Eh.
In yana tambaya kuma yi, kuma sai an yi wata 6.
Wata 6.
Wata 6 ana yi. So in kana da ra'ayi sai ka zo ka same mu, sai mu haɗa ka, ka shiga ciki ka biya kuɗinka, a saka ka, ka ɗauki darasin, ka ɗauki ɗimbin ilimi.
Mm.
Kuma in suka tashi wani lokaci, Malam Abdulrahman, bayan an koya maka hijama sai a sa maka bonus.
Eh.
Bonus shine sai a ce to tunda kun karanci hijama, to bari mu koya muku wani abin da kuma baya cikin tsarin abin da muka yarjejeniya ku za mu koya muku.
Bonus. Mm.
To amma mu makaranta mun ga dacewar ku kusan wannan abin, to za mu sa shi a cikin manhajan karatunku, za mu koya muku shi na wata 1 ko wata 2 ko wata 3, kuma za mu ba ku certificate akan mun koyar da ku wannan abin.
Na'am.
To kaga kenan duk mutumin da yake satis daɗin gushi akan abin da aka koya maka.
Ya zama kaman daɗin gushi kenan. Na'am, na'am.
To kaga kenan duk wanda ya tsaya ya karanta, ya sa kuɗinsa ya koya, ai insha Allah in zai ma wani za a samu abin da ake so.
Insha Allah, insha Allah.
To shi sa dukkan abin da za a yi sai muke ba da shawaran cewa yana da kyau dukkan wanda zai yi duk wani abin da ya shafi lafiya ka daure ka koya.
To da me ake tsaga har da tun da ka ce
Akwai abin da ake tsaga wanda suna musamman ne
da akan tsaga da reza ko aska?
da aska. Rezan ma ba fa kowace reza ake tsagawa, Malam Abdulrahman.
Na'am.
Blade ɗin da ake amfani da shi wajen tsaga jikin mutum, shi sa wani zai ce min akwai wanda ne ma na gama, wai sai ce to ba a tsaga ba, ce ai an gama. Dalili, a lokacin da za a tsaga shi ba zai ji ba a cikin jikin shi, saboda lokacin mataccen jinin in aka sa su cups ɗin suka janyo inda cups kenan za a yi, in kuma na cups ɗin kala biyu ne.
Eh. Na'am, na'am. Mm. Na'am.
Shi sa akwai na glass wanda ake amfani da wuta.
To da wanne da wanne? Na'am. Da wuta.
Wuta sosai.
Ta ina wuta ya shigo wurin da ake amfani da shi?
Alhamdulillah. Ranar Da za a fara yi practical da nake koyan hijama, Malam Abdurrahman, a inda na koya, sai na an kawo kwalabe haka, yadda ka san kaman ina man shafa mai gurguwa, yadda ka gan su haka aka kawo.
Na'am. Na'am.
A'a, sai aka ɗauki ɗaya a cikin ɗaliban, sai aka ce ya kwanta. Ana nuna mana yanzu za a yi hijaman ne na misali kamar mutum ya zo da ciwon koda ko hepatitis. To ina ya kamata in ɗauka don in janye wannan guban a cikin jikin shi na wannan ciwon? Sai aka ce to kaga daga nan dama already an karanta maka a karance, ka sani, an yi jaraba, ka ce yanzu ana practical ne.
Na'am.
Sai aka ɗauko kwalbar. Gaskiya na ji tsoro a lokacin, sai ah, to ya kuma wuta?
Eh.
Wuta sosai aka saka a cikin wani, akwai wani abu da wuta wuta bari in yi bayani yadda mai sauraro zai gamsu.
Na'am. Wai wutar lantarki ko wuta tamu ta gargajiya? Eh.
Malam Abdulrahman, sai aka saka auduga, aka lallaɓe ta a jikin wani dogon ƙarfe, wani stainless ƙarfe ne haka dogo, da aka naɗe da jiki, sai aka sa spirit a jikin shi.
Na'am. Mhm. Na'am.
Kawai sai na ga an kunna lighter.
Subhanallah.
Wuta ba zai tashi ba? Wuta sai ya tashi.
Zai tafi.
Sai shi mai koya mana sai yake cewa na yi muku wanda ake da vacuum flask, ainihin wa'annan cups ɗin, shi ne ya fi komai sauƙi.
Mm. Na'am.
Wannan na yi muku, zan koya muku shi ne don ku ilmantu.
Shi ma ilimi ne.
Za ka iya zuwa inda za ka yi emergency hijama babu kuma kayan aiki.
Na'am.
To in dai akwai glass cups, za ka hijama kawai.
Mm. To ya za a yi amfani da shi kuma ya wakilci abin da babu su?
Shi ɗin ne misali, sai na zo a matsayina na likitan da na san harkar, sai na je wani wuri, ga wani bawan Allah ya samu lalurar da hijama ya kamata a mai, ni a fahimta ta.
Mm. Mm. Na'am.
Kuma ban zo da komai na kayan aiki ba, kuma hijama ba zai yiwu in yi da hannuna ba.
Mm. Mm.
Sai in tambayi mutanen gidan da Allah kuna da kofi na glass cup?
Na'am.
Sai su ce min eh, suna da shi. Sai in ce to alhamdulillah.
Ko da ba kai ka zo da shi ba.
Ko da ba ni zo da shi ba, abin da nake so kawai shine in na amsa zan buƙaci abin da zan tsaftace wannan kofunan.
Na'am. Eh. Na'am.
Tunda yawanci ba a cika amfani da su ba, akan ajiye su ne dan ado.
Na'am.
In na same su zan ce su bani hand glove.
Mm. Safar hannu.
Zan ce su bani duk abin da ake amfani da shi wajen a tsaga mutum ana amfani da stainless ne.
Mm.
Shi sa kalmar da ka faɗa ɗazu, ba da reza ake ba, eh da reza ake yi, amma ba irin rezan da muke amfani da shi yau da gobe wajen yin hudodinmu na yau da gobe ba.
Na'am.
Rezan stainless ce ta yadda ko da ka yanki mutum ba ta tsatsa, ba za ta iya zuwa ta saka mai wani ciwon da zai dame shi ba. Kaga a nan musulunci ya yi gaskiya.
Mm.
Duk abin da za a yi amfani da shi na farko mai tsafta ne, wanda zai yi shi kanshi mai tsafta ne, inda za a yi hijaman wajen ya kasance shi ma mai tsafta ne, gudun kar a yaɗa ƙwayoyin cuta kuma garin hijaman a zo kenan ba a kawar da wata cutar ba a kai wata cutar.
Mm. Na'am. Wata cutar kuma ta shiga. Eh. Na'am.
Ka fahimce ni ko?
Mm.
To in misali na samu kaina a irin wannan gurin, in dai zan samu ina da hand glove ɗina, maybe ina da stainless ɗina ko kuma blade da muke amfani da shi na hijaman da kayan aiki, kana sa wuta a jikin cup ɗin, shi wancan cup ɗin iskan da yake ja wannan wutan zai janyo maka.
Mm.
Amma in baka iya ba kuma kwalba zai ta fashe.
Ikon Allah. Ikon Allah.
Saboda da sa wutan a jikin cup ɗin da cirewa da sawa a jikin mutum, kuma abin da zai baka mamaki, an sa wuta a jikin cup ɗin, an sa a jikin kuma ba za ka ji zafi ba.
Na'am. Duk wannan zafin ba za ka ji shi ba.
Wallahi ba za ka ji shi ba, ba kamar san an sa ba. Kaga kenan an ɗora abu a muhallinsa, an yi hijama a inda ya dace.
Ikon Allah. Na'am. Na'am. Na'am.
So ko da zan samu kaina a inda ba kayan aiki, in dai akwai glass cup, insha Allah ni zan yi hijama yanzu yanzu kuma za a samu sauƙi da izinin Allah.
Mm. To ɗazu na maka wata tambaya akan makalla cewa in aka tsaga ɗin kenan ba tsagun bai kaiwa wurin da jini ke gudana a jikin ɗan adam.
Na'am. Ina ina wani fa in aka yi ma aka gama ka tambaye shi sai ce wallahi shi dai abin da ya ji kamar an mai waiwayi a jiki.
Baya kaiwa wannan wurin.
Ai ba zai ji ba, saboda idan aka tashi layer din na farko na fatan kashi ake tabawa, kuma lokacin da mataccen jinin ake jansa ake zuƙarsa, shi sa in aka tashi za a yi hijama a dara mu ce hannu ne ya riƙe misali, eh misali a hannu za a yi, eh misali sai a ce bai iya ɗaga hannun ne sama.
Na'am. Na'am. Mm. Eh, hannu haka gaba ɗayansa. Na'am. Na'am.
To in aka tashi za a ɗabi, za a duba hanyoyin da suke da alaƙa daga nan da suka tashi zuwa nan.
Mm.
Akwai gaɓar da ita kaɗai za a ɗauka. In aka saka kwaf ɗin a wajen, duk inda ciwon yake a nan zai dinga janyo shi daga cikin jini yana tara shi a wajen.
Mhm.
Hikimar ita ce Jinin zai taru a kan saman ciwon, mataccen jinin shine zai taru, zai yiwo sama sosai. So in aka tashi kai tsaye ba kai ake tabawa ba, mataccen jinin da ya taso ya taru a saman jikinka shi ake tabawa.
Na'am.
Shi sa ka'ida ba za ka zaba kai tsaye, tunda ba jikin kai tsaye ake tsagawa ba.
To shi kofin da ake sawa shi yake taimakawa wajen tsamo mataccen jinin?
Na'am. Ai shi yake tsamo yadda wata hikima ta Allah, shi zai dinga janyo mataccen jinin a cikin jininka, sai ya tara shi a wajen, yana tara shi wani wurin zaka yayi baƙin ƙirin yadda ka san kwalta. Jinin wurin already ya riga ya mutu tun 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 tuni. Shi mai shi yana ta yawo da guba da datti a cikin jikin shi ma wallahi bai sani ba.
Subhanallah. Bai sani ba. Allahu akbar.
Kana yi masa ka gama kawai sai ka ji ya ce to ai shi ya ji jikin shi gaba ɗaya ya canza ne. To dole jikinka zai canza mana, tunda guban da ke cikin jininka an zuƙe shi, an fidda shi, an yi waje da shi, sabon jini ya taho yanzu ba abin da ya tare shi, ya wuce fit ya kai inda ake so ya je. Ciwo kuma shikenan sai ga babu ciwo.
Allahu akbar.
Akwai matar da aka kawo ta za a yi mata, wallahi al'azimu malam Abdurrahman, ba ta iya ɗaura zani da kanta sai da ɗaura mata.
Zani ne haka.
Wallahi ba ta isa ba. Zani na mata ne mace ɗaura zani.
Me yake damunta?
Ai hannun ne gaba ɗaya kawai ba a isa a ɗaga shi sama ba, kawai hannu duka ya riƙe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Muna zuwa na duba ta nace gajiya in ba ku shawara ku yi hijama. Me hijama? Ce ki yi ƙaho amma bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba na gargajiya ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai mijin ya ce yaya za a yi? Na ce to shirya a yi mata. Mu ana muna tsari na mata da suke yi. Aka shirya aka yi mata. Wallahi al'azimu malam Abdulrahman, ana yi mata ta fito kawai sai ga tana ɗaura zani da hannunta.
Ita da kanta hannayen sun dawo suna aiki.
Wallahi wallahi malam Abdulrahman, hannun da ba ta daga sai ga tana ɗagawa. Ashe kenan kai komo na cikin jini in dai har akwai mataccen jini to wallahi ba zai kai ba.
Allahu akbar.
Jinin in ya taho ba zai je inda ake so ya je ba. Yaya kuma za a yi? Babu wata hanya kuma, babu wata hanya kuma da zaka cire wancan mataccen jinin sai dai wata hanyar da shari'a ta yarda da ita.
Allahu akbar.
Dan ba a ni dai ban san wata ƙwaya ba yanzu ko wani magani ko na musulunci ko na bature da in ka sha kawai za a ga jini na zuba a jikinka, ni ban san shi ba. To amma koyarwa ta shari'a kaga ta koyar da yadda za a yi ƙaho, a yi hijama dan a cire mataccen jini domin jiki ya samu karsashi.
Eh. Na'am.
Shi yasa bai ma cancanci ba na farko wai a ga musulmi cikakke ya ce maka ai shi bai ma taɓa yi ba.
Allahu akbar.
Ko lafiyar shi kalau ya je yi, wallahi malam Abdurrahman sai ya ce a shida ba shi da lafiya. In shi ne zaki wajen tsalle in yayi sai ya ce a to ashe wai dama wuri kaza da yake kaza dama abu kaza ne.
Allahu akbar.
Kuma bari ka ji wani abu ɗaya malam Abdurrahman.
Eh.
Akwai wani bawan Allah da ne masa, ma'aikacin banki ne.
Na'am.
Shi baya iya zama, in ya zauna haka saboda aikin su in ya daɗe bayan yana riƙewa.
Kaman basir ne ya hana shi zama ko kuwa?
Kawai dai bayan shi riƙewa yake.
Na'am.
Da ya zo na gwada sai na ce mashi hanyoyin jininka akwai inda suka tattoshe, kana buƙatar a yi maka hijama. Malam Abdurrahman mutumin likita ne, matar shi likita ce, shi kuma ma'aikacin banki.
Na'am. Na'am.
Wallahi wani lokaci da kanta take ce mashi kaiwa ne yin alluran nan suna yawa fa. In ya koma gida irin zafin ciwo sai ce ita shi ne ta mai allura. Sai ta tausa sai ta yi masa tunda matar shi ce.
Subhanallah.
Ƙarshe ita ke ce mashi in yin allurorin nan gaskiya yayi yawa.
Alluran nan sun yawa.
Wallahi azimu Malam Abdurrahman daga ran da ya zo aka mai hijama, yanzu magana da nake da kai nan baya Najeriya.
Ya yi lafiya ya fita.
Ita ta samu ake ta bar ƙasar sai ta bi shi duk aka tattara aka can. Yanzu ya ce min malam dan Allah ka zo garin da na koma, ka zo ka ga yadda ake hijaman nan, ka zo ka samu kuɗi.
Allahu akbar.
Ya ce duk yana Ingila yanzu, ya ce duk mutanen da suke harkar motsa jiki, masu harkar ƙwallon ƙafa ne, a'a irin basketball ne, ya ce dukkan su gaba ɗaya sun tattara sun dawo wannan abun bukin suke yi, suna biyan kuɗi mai yawa suna yin wannan hijama da kai musulunci ya kawo maka ka watsar da shi.
Eh. Allahu akbar.
Ya ce wallahi sun ɗauka sun riƙe shi gam.
Wallahi.
Ya ce masu harkar ƙwallon ƙafan nan za ka ga sun zo da kuɗi ba ƙananan kuɗi ba a yi musu, saboda ƙila wurin harkar ƙwallon wani ya buge shi ya ɗan ji rauni, ana cire wannan matan jinin kawai sai ga yana zabura.
Eh. Shikenan.
Saboda ai a harkar motsa jiki haramci ne ka sha ƙwaya ka shiga motsa jiki. To babu kuma abin da ke zaburar da jikin ya sa su dinga tsalle kamar za su tashi sama ba irin a yi musu hijama.
Allahu akbar.
In aka yi musu hijama sai ga karsashin su, tsallen su, komai nasu ma ya canza gaba gida
Wato akan makalla hijaman nan tana ko yana maganin cututtuka da dama.
da dama.
Tunda ƙila mai kallo da saurare mamakin Yadda za a yi hijama ta maganin wasu cututtuka, misali kamar cutar ulcer da take da alaƙa da ƙafa, misali kamar abin da ya shafi ciwon sanyi.
Na'am. Gaskiya. Na'am. Ƙwarai kuwa. Sanyi sosai kuwa.
Ga likita ya yi bayani cewa shi ma hijama yana
Na'am. Malam Abdulrahman, akwai wani abu ma da bari in faɗa yanzu. Issue na infertility tsakanin maza da mata.
na
Infertility kamar da Hausa a ce ko irin rashin haihuwa.
Rashin haihuwa.
Akwai wanda za ga namijin da bai haihuwa ko macen da ba ta haihuwa. Wani za a iya gwada shi a asibiti akan ce kila yana da low sperm count, kila adadin sperm ɗin sai ya yi ƙarancin da ba zai iya haihuwa ba, ko kuma kila viscosity na cikin sperm ɗin, ko kuma number of cells ɗin da suke cikin sperm ɗin duka sun yi riga sun yi ƙasa, kila sakamakon wasu cututtuka da suka shiga cikin jikin shi.
Na'am.
A'a, kila ita wannan matar da ba ta haihuwa kila tana da wani ciwo ne kila a mahaifa, misali mace fibroid ko cyst ɗin nan da ake fama da shi, ovarian cyst, ko kuma tana da misali wasu cututtukan suke da alaƙa da sanyin da suke iya toshe musu mahaifa, kila har a kai ga a ce sai an yi operation. To bari ka ji wata hikima. Duk macen da take da irin wannan abin, Malam Abdulrahman, take da issue na infertility. Na farko, hijama yana boosting fertility ga mata. Ba wai ɗan kankani ba ma. Bari in fara da mazan kafin in dawo mata.
Ikon Allah.
Akwai namijin da ya zo, shi totally yana da low sperm count.
Na'am.
Ɗaya kenan. Cells ɗin da suke cikin sperm ɗin shi gaba ɗaya sun mutu.
Subhanallah.
Yana da damuwa da kawai an ce ya haƙuri, inda ya haihuwa ne ya yi haƙuri. Sai na ce mashi to ita haihuwa nan da ta Allah ce.
Ƙwarai kuwa.
In Allah ya ƙaddara za ka haihu, za ka haihu.
Ba wanda ya sai hana.
In ba za ka haihuwa ba wanda ya sai sa ka haihu.
Ƙwarai kuwa.
Shawarar da zan baka shine mu yi ko bari a yi maka hijama bisa ga koyarwar shari'a, bisa ga koyarwar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu wassalam.
In Allah ya taimake mu kila a warware matsalar nan. Amma abin da ya haifar maka da ka samu lalacewar sperm ɗinka shine infection da ya ci jikinka na tsawon lokaci, kuma ka daɗe baka yi aure ba, tunda ka kai shekara 40 da wani abu bai yi aure ba a lokacin, ka zo kai auren da ka baya.
Allahu Bai yi aure ba. Na'am.
Daɗewanka ne baka yi auren ba ya haifar da matsala. Ciwon ya ci jikinka baka sani ba har sai a lokacin da kake iya kusantar mace sannan aka iya ganewa. So a yi hijama, da aka yi masa hijama ya dinga shan maganin sanyi. Wallahi tallahi Malam Abdulrahman, ko ka san da ya koma asibiti sai ce ya koma asibiti, saboda a asibiti ne kadai za a iya ɗaukan sperm ɗin a gwada dan a iya gano cewa ƙwayoyin halittun suna ciki.
Eh. Na'am. Na'am.
Dalilin ko shine in aka sami irin wacce matsalar bayan an maka hijama ko ka ji ka samu sauƙi, dole ka koma asibiti. Daga sanda za a gwada shi sperm ɗin akwai lokacin da aka produce ɗin shi, wanda zai gwada sai ya sani, dan akwai adadin lokacin da idan ya kai ma ya lalace. Ko an gwada ma abin da ake da buƙata a samu ba za a samu ba. Shi yasa kaga dole sai an koma asibiti.
Na'am.
Bayan ka ɗauki sample ɗin ka ba su, time da suka amsa sai sun rubuta. Da time da aka shiga lab ake son a gwada sai a rubuta, domin in ya saba ko sun gwada su kansu, ka kawo musu an ce ka kawo gobe ƙarfe 7 sai ka je baka je ba sai 9 ko 10 sai ka kai musu, kuma ka yi producing ɗin shi misali tun 6 da wani abu, ba zai yi aiki ba, saboda dukkan abin da suke jiki shi bai da rayuwa mai tsawo, ya riga ya mutu.
Allahu akbar.
Kaga kenan ga maza. In ka dawo ɓangaren mata masu fama da issue na haihuwa, a'a ta daɗe ba ta haihu ba, a'a shekarar ta 2, a'a 3, a'a 4, in dai ta je asibiti an yi mata bincike an tabbatar da lafiyar ta kalau, a'a lokaci kawai aka jira ki je ki hijama, wallahi in kina da rabo za ta ga da gaggawa sai ta ga Allah ya ɗauka ya baki.
Allahu Allahu akbar.
In kuma baki da rabo to ko fa an miki hijama nan ba za ki samu ba.
Wannan kuma daga Allah ne.
Wannan daga Allah ne.
Na'am.
Dama kaddara ki ce a rayuwarki ba za ki haihu ba, za ki haihu, za ki haihu, ba za ki haihu ba, babu wani mahaloki da ya isa ya ce sha wannan, ko da ko an miki hijaman wallahi ba za ki haihu ba, saboda mai kaddara ki ce ba za ki haihu ba.
Eh.
To amma in kina da rabo ko aka miki sai ki ga Allah ya kawo abin an same shi a cikin sauƙi.
To, Dr.
Insha Allah.
Adam, za mu dawo zuwa gare ka insha Allah ta'ala.
Na'am malam.
Jama'a masu kallon mu da kuma sauraron mu, shirin majalisar malamai ne yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Muna tare ne da malamin namu, likitanmu na yau, Dr. Adamu Aliyu Sale, wanda ya mana karatu akan wannan maudu'i namu da muka sa ma suna magani ta hanyar hijama. Kuma malam ya yi ƙoƙarin fitar da ma'anar menene hijama, Waɗanne cututtuka ne suke iya sawa a yi ma mutum hijama, menene tasirin hijama, sannan ana yi ma maza da kuma mata. Abinda malam bai gaya mana ba shine ana yi ma ƙananan yara hijama ko ba musu?
Ana yi musu hijama.
Ana musu hijama.
Amma akwai adadin shekarun da ake iya yi, akwai adadin shekarun da ba iya yi.
Na'am.
Yanzu akwai ɗana, ina ga shekarar shi 5 zuwa 6.
Na'am. Na'am.
Na yi mai hijama.
Eh.
Kullum sai ya ce min idan makaranta shi cikin shi ke ciwo.
Kullum yana da ciwon ciki.
Eh, da ya dawo makaranta, tun da kusan makarantun yanzu za ga tun safe in suka je sai 5 zuwa 6 suke dawowa.
Na'am.
Kullum sai kuma sai na yi ƙoƙari na yi deworming ɗin shi. Bai daina min complain ba. Na yi ƙoƙari ɗan abin da ake ba su tafi da shi makaranta sai na cire zaƙi a ciki. Bai daina ba, sai na ce to gobe in kuma sai ya matsa min a maka min hijama, sai na ce zan yi maka.
Allahu akbar.
Kuma ka san abin da zai baka mamaki, Malam Abdulrahman, shekarar 6 yanzu da ɗan watanni. Wallahi ina mai bacci yake yi.
Ina bacci ma bai sani ba.
Wallahi tallahi ya kwanta akan gadon hijama baccin shi yake yi. Ina gama tun daga ranar har zuwa yau bai ƙara ce mun cikin shi na ciwo ba.
Ikon Allah.
Kai har tsokanar shi nake ran nake cewa kai zo ya cikin nan, sai ce ai ba ai ya daina, ai bai ƙara yi ba ma ai. Ka dai san yaro inda akwai ciwon zai faɗa.
Eh, yana yi zai faɗa. Eh, sosai kuwa.
Kuma cikin hukuncin Allah har yau bai ƙara ce mun cikin shi na ciwo ba. To kaga kaman bayanin da na yi ɗazu, kaga mai ciwon ciki, mai ulcer kaga duk sun shafi ciki ne misali, masu ciwon hanta, ƙoda misali, masu hepatitis, masu ciwon zuciya, masu cututtuka da yadda yawa, in za a yi musu hijama aka yi musu gaɓoɓi 28 ɗin na shari'a, to dukkan wannan abubuwan suna ciki.
Ikon Allah. Na'am. To za mu dawo kan waɗannan gaɓoɓi 28 za ka yi mana ƙarin bayani.
Na'am.
Mai kallo da saurare, idan kana da tambayar da za ka yi ma likita, za ka iya lalibanmu a lambobin da muke badawa, waɗanda su ne kuma zan ƙara karanta su yanzu insha Allah ta'ala, wato 0908145687335 da kuma 09065143699. Sai lambar da ake ba waɗanda suke zaune a sauran jihohin da ba Kaduna ba, su ma ga lambar su nan an kafe ta a akwatin talabijin ɗinsu, za su yi amfani da ita don su kira su yi tambayoyi idan akwai. Sannan wannan shirin yanzu haka kai tsaye ana kallonsa a Tafarkin Magabata TV, wato YouTube na Tafarkin Magabata, da kuma shafin Facebook na Tafarkin Magabata, shi ma ana bin wannan shiri yanzu haka kai tsaye insha Allah ta'ala. Bayan wannan duka, ga duk wanda yake da buƙatar wannan karatu da malam ya mana, yana iya yin sallama ta hanyar WhatsApp insha Allah ta'ala, malam Muktar zai tura masa. A lambar da zai mana sallama ita ce 09096132199, wato 09096132199. Idan mutum ya kira ya yi tambaya, yana so ya tambaya, idan akwatin talabijin ɗinsa a buɗe yake, to ya rage akwatin talabijin ɗinsa ko kuma akwatin rediyo, wanda insha Allah ta'ala wannan shine zai ba mu daman jin tambayar da yake so yi. Da fatan kuma za a yi tambayoyi masu ma'ana. Muna tambayoyi, muna ɗaukan tambayoyi kuma malam na ci gaba da bayani. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Tawakkaltu ne daga Taraba.
Tawakkaltu daga Taraba. Tawakkaltu, mece ce tambayar ki?
Ta Allah lambar malam nake so. Ina son ma tambaye shi maganar hijaban nan.
To insha Allah za a baki lambar malam idan mun zo ƙarshen shirin, Tawakkaltu, insha Allah.
Na gode.
To mun gode. A kan maka Allah, wannan hijama ta sunna mai guda 28.
Na'am.
Kamar na ji malam ya ce tun daga kai ake ɗaukowa.
Tun daga kai ne.
Ana yin hijama a kai kenan.
Sosai ma kuwa, Malam Abdulrahman. A yanzu in ka samu mutumin da, bari in ɗan yi bayanin wasu matsaloli da suka shafi ƙwaƙwalwa ko suka shafi kai ko suka shafi daga wuya zuwa sama. Na farko, abin da ya shafi gani, abin da ya shafi ji, kaga duk suna fuska ne.
Abin da ya shafi hanci, misali wurin shakar numfashi, ya shafi kwakwalwar kanta ko tana da damuwa, ya shafi fahimtar karatu, ya shafi ciwon hawan jini, ya shafi idan mutumin baya gane karatu.
Har da rashin gane karatu.
Har da rashin gane karatu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, barka dai, da wa muke magana?
Ina magana da Muhammad Aliyu daga Yajaji. A wani lafiya?
Lafiya lau Muhammad Aliyu, mecece tambayar ka?
Tambaya ta shi ne, to yanzu in za a samu malam, saboda ina da damuwa yadda kuka yi bayani, in za a samu malam ina zan same shi ainihi, saboda ni ma ina da buƙata, ina zan sami malam?
To in aka baka lambar waya kamar za ka iya samun shi a lambar waya ko?
Eh, zan iya samun shi insha Allah.
To za mu baka lambar waya idan mun zo ƙarshen shiri insha Allah.
To insha Allah, na gode, ina ma malam barka da zuwa, kuma Allah kara muku ƙoƙari da aikin da kuke yi, Allah saka da alheri.
Amin ya rabbal alamin. Kana magana cewa hatta da raunin karatu.
Madalla. Akwai wasu ɗalibai da suka zo wurina, ina ganin kamar mako 2 ko 3 da ya wuce. Masu karantar medicine ne a nan ABU nan Zaria.
Na'am.
Suna da ƙoƙarin su lafiya ƙalau. Kuma ɗalibai ne, ɗaliban ilimi, suna ƙarancin likitancin kuma suna da ƙoƙarin karatun addini.
Kamar yadda nace za mu rinƙa yin bayani kuma ɗaukan lambar waya.
Eh, to shi
Kadai mu bar ɗaya ba wanda za mu bari.
To shi
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kana jin mu? Na'am, ɗaliban nan guda biyu.
Sai suka zo su kawai malamin su ne ke gaya musu cewa kaiwa ne, ku je ku yi hijama za ku ƙara samun ƙara kaifin basira.
Malamin da ke koyar da su.
Eh, to ɗaya a ciki kafin ya zo, tunda daga can sai da faɗin su ce ku je wajen wani. So kafin su zo, eh, shi ya sani shi malamin, sai ce ku je wajen wani, tunda ba kowa za ka ce je yayi ba.
Shi ya san ka kenan.
Domin shi duk abin da ya shafi lafiya ai abu ne na amana.
Na'am.
Duk abin da ban gamsu da shi ba zan ce ka je wajen ba. Sai ce ku je wajen wani. To sai shi kuma sai ya kira wani malamin shi. Amma ba na ɓangaren boko ba, wanda ya shafi ɓangaren addini. Sai ce mai ai gashi shawarar da aka ba su. Ya ce awai baka taɓa yi ba tuntuni. To kana jiran mene? Maza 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 ka je ka yi, ai yanzu ka kwakwalwarka ta ƙara washewa fiye da da. So duk mutumin da yake so ya yi hadda ko ta ƙur'ani ko ya yi wani abu na ya son karatu ya zauna ya yi hijama.
Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, da wa muke magana?
Barka barka da ƙoƙari, ya aiki.
Barka dai, wa ke magana kuma daga ina kake magana?
Sunana Aliyu Ladan daga ƙaramar hukumar Kankiya, jihar Katsina.
To Malam Aliyu Ladan, muna tare da kai, mecece tambayar ka?
Ni tambaya ta a nan, ina da sha'awar koyon wannan aiki na hijama, za in koyi shi?
Ok, kai ma ka zo malamin hijama ko Malam Aliyu?
Insha Allah.
To Malam Adam, ga Malam Aliyu na so ya zama irinka.
Akwai hanya da zai bi insha Allah in mun gama shirin, akwai kamar lambar da za a bayar duk mai so ya koya, kamar bayanin da na ɗazu. Akwai gaba ma da aka zo ta za a fara koyarwa karatu na wata 6 na hijaman.
To.
Haɗaka ce tsakanin mu da muke yi a nan da ainihin makarantar tana, kamar da na faɗa, tana UK. To amma in an gama za a baka certificate ɗin, kuma za a yi issue maka tun daga can certificate ɗin, za a turo maka da abinka. To amma in akwai abin da misali bayan an yi karatun tun da online ne za a yi na wata 6
Na'am. Eh to amma malam yana magana za a yi karatu ta hanyar yanan gizo, alhalin kuma abin da ake so a karanta ɗin ya shafi aiki na hannu.
ta hanyar yanar gizo ya shafi. To shi sa mu da muke nan da mun yi karatun already, kuma mu misali kamar an gamsu da mu, to in za ka yi practical sai a ce ka je wajen wane kaza.
Na'am.
Bayan ka ko dan a wayan ma za a yi maka, za a yi demonstrating yadda ake yi, amma ka ga yadda ake yi zahiri sai a ce to ka zo wurin mu kuma sai ga yaya ake yi a practical.
Na'am.
Kana da ilimin, ka san wa zai yi, ka san komai da komai, ka san jijiyoyin, ka karanta, an yi jarabawa ka ci tukunna fa.
Na'am.
Sai wanda ya ci shi ne zai zo ya practical.
Sai ka ci jarabawa. Ka'ida ba za a baka certificate ɗin ba in baka ci jarabawan ba, domin duk abin da ya shafi lafiya ba a wasa da shi.
Na'am.
Za a yi jarabawa, in ka ci ka gama, dan sai ka zo sai mu koya maka practical.
Mm.
Practical ɗin nan baya ɗaukar tsawon lokaci, tunda dama babban abin da aka so ka samu ilimin. In ka samu ilimin, da izinin Allah da ka zo mu ma da za mu nuna maka ba za mu sha wahala ba.
Mm. Allah.
Muna kiran akwai yaran da ni da kai ne za ka fahimce ni.
Mm.
In na yi za ka gane me nake nufi. Dan ko da na yi yanzu, in ba wanda in mutum bai da alaka da karatun ba zai taba gane me nake nufi ba, ba zai kuma taba gane ma me ake so a yi ba.
Na'am. Mm.
Amma shi da aka koya mai karatun da ni da na yi karatun, ina cewa a yi abu kaza kawai zai wala can zai je yayi.
Na'am.
To kaga an samu ilimin, an zo an yi aiki da shi, kaga sai a samu abin da ake so insha Allah.
Allah. Na'am. To amma kamar wanda a can baya bai taɓa samun wani ilimi makamancin wannan ba, shi ma zai iya zuwa ya shiga ko sai wanda yake ɗan ilimi kaɗan akan.
Sosai ma kuwa. Ai eh, gaskiyar magana, in mutum yana so ya koya, in yana dan kaman background na ɗan ilimin boko da matashiya da ɗan wani abu da ya sani na addini, to zai taimaka masa wajen yin gaggawan koya.
Mm. Yawwa. Yana ɗan matashiya. Mm. Na'am.
Dan idan aka zo, tunda ba da Hausa za a koyarwa ba, wanda zai koya maka ma baya jin Hausa, kila wanda daga Larabci sai Turanci, yaren da aka fahimta cikin biyun da shi za a yi amfani.
Mm.
To yanzu kai kuma baka da wannan foundation din, to gaskiya duk yadda za a yi a koya maka ba zai yiwu ba, zai zamanto da wahala kenan.
Mm. Mm. Na'am.
To amma in kana da ɗan misali background na karatun boko, ko yaya ne, ko diploma ka yi misali, insha Allah za ka iya yi, kuma insha Allah za ka ci jarabawa in Allah ya yarda.
Mm. Na'am. To Allah ya taimaka. To Allah ya taimaka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da yamma, aiki a jama'a.
Barka dai, wa ke magana?
Sunana Umar Faruk.
Umar Faruku daga ina?
Karamar hukumar Soba.
Daga Soba. Mece ce tambayar ka, Malam Umar?
Ina son ina ne za a gama da in ana so a gan shi?
In ana so a gan shi, za a gan shi a Tudun Wada.
Ok, Tudu ya Kaduna, to a wani unguwa?
Eh. Insha Allah za a baka lambar waya.
To ba da wani.
To mun gode ƙwarai.
Huta lafiya.
To Allah ya sa. To dokta, kamar waɗannan jijiyoyi da kace guda 28 wanda kace shine hijama na sunna.
Na'am. Su ne gaskiya.
Kenan abin da ya kamata mai kallo da saurare ya fahimta a nan shine Annabi alaihi salatu wassalam haka ya hijamansa da jijiyoyi 28.
Ƙwarai kuwa.
Na'am.
Dan wa'innan jijiyoyin da suka taso daga ka suka dira bayan ka. Malam Abdulrahman, babban abin da zai baka mamaki, ko sihiri ne a jikin mutum sai dai ai wani.
Allahu.
Da izinin Allah.
Ya tashi aiki.
Ai in Allah ya yarda, ko sihiri aka yi masa, in dai za a yi wancan hanyar, in Allah ya yarda sai dai mai yin sihirin ya yi wani.
Guda 28.
Amma wannan ya lalace. To shi yasa koyarwar shari'a take cewa ku dinga yin hijaman lokaci bayan lokaci saboda yanayi na rayuwa.
Mm.
Kana nan kana faɗi tashin ka ne, kila akwai wani kai yake jin haushi. Kai kuma kana da wata hanya da kake bi don kare kanka.
Mm.
Kila kakan yi hijama ko da sau ɗaya ne a shekara. Kilan ma ana ƙoƙarin jifan naka ko amma sihirin ma kai baka sani ba, ko har an ma riga an yi hijaman an lalata sihirin ma kai baka sani ba, Allah ne kaɗai ya sani.
Allahu Akbar.
Sai dai kila wasu abubuwa da kake iya ji a jikinka sai ka ji, ah to a kai yanzu baka jin kaza, baka jin kaza, kai baka ma san menene ya faru ba. To shi sa a shari'a ya kasance a ce duk wani musulmi, duk wani musulmi wannan sunnar tashi ce.
Na'am. Mm. Mm.
Dukkan abin da aka ce manzon Allah ya yi, mu an gama da mu kawai, muna ma ciki.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Ba muna ciki kawai.
To ina da ina ne ya kamata a sa a nemo jijiyoyin nan guda 28, a ina suke?
Eh, suna nan a cikin jiki, Malam Abdulrahman, wanda
Kaman tun daga kai za a ebo su ko wasu na kai, wasu na baya, wasu na hannu?
ai tun daga kai ne. Akwai a kai, akwai tun daga kai ake farawa.
A kai akwai wasu.
A kai akwai wani agoshi inda muke sallah nan.
Nan ma ana sa kofi.
A sosai ma kuwa.
Akwai kofin da za a dasa.
Eh, akwai wanda za a sa a wurin inda kake sa goshi kai sallah, akwai wanda a gurin ake sakawa.
Jijiya ce a wurin.
Eh, sosai ma, wanda suke da tasirantuwa ma sosai.
Allahu Akbar.
Yanzu in matsalan ta shafi kaman nau'i ne na sihiri, to in ka tashi dole shi aikin shi yana da wahala.
Mm.
Sai an yi kan, sai a dawo kuma a ɗauki gadon bayan spinal cord ɗin inda nan ake zuwa a planting sihirin.
Na'am.
Dalili, duk mai sihiri yana amfani da abin da aka ce ma DNA ɗinka ne. Ma'ana wani ya zan fasara shi da Hausa, ƙwayoyin halittun jini nawa nawa daban da na Malam Abdulrahman.
Ƙwayoyin halitta. Mm.
To yawanci da junnu ake amfani wurin ganin a san ƙwayoyin halitta na.
Mm.
Sai a yi amfani da sihirin da za a zo a zuba a cikin jini na. Zai gurɓata mun jini, ya gurɓata mun tunani ga baki ɗaya.
Na'am.
To shi yasa in aka tashi za a yi hijaman da ya shafi lalata sihiri, in dai ka ɗauko daga ka sauka ƙashin bayan shi inda sihirin ke zama, in dai mutum ya sani ya shirya adadin abin hijaman a wannan layin, adadin da ake so kuma ya shirya sa a wajen, yayi ya gama, da izinin Allah wannan sihirin sai dai a yi wani, amma wannan ya lalace.
Na'am. Mm. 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 Allahu akbar.
Barin kuma a yi sa'a a samu mai wanda zai yi hijamar, in aka ce mai dalilin yin hijaman ana zargin ne akwai sihiri, kai ba ma sihiri, sai ya ce bari ya sa nashi gudunmawan a ciki.
Mm.
Lokacin da yake hijaman kuma yana karanta baƙara, ayya, ai sai dai kuma a ji ai wani sihirin ba dai wannan ba.
Mm. Allahu akbar.
Tabbas 100% da izinin Allah wannan sihirin ya lalace,
Mm. To akramakallahu, shi hijaman nan misali,
ya lalace. Na'am.
lokacin da mutum yake cikin rashin lafiya ne ya fi kamata yi shi, ko ku a'a in yana zaune lafiyarsa lau don garkuwa da kariya ne ya fi kamata yi shi?
Ya danganta. Akwai ciwon da kai tsaye zaka ce to ai a yanzu yanzu za a yi. Akwai mara lafiyar ma da zai zo hijaman ya kamata a mai amma ba za a yi mai ba.
Saboda me?
Alhamdulillah, na farko kila bai ma da isasshen jini a cikin jikin shi, ba za a taɓa shi ba.
Mm.
Sai a bi hanyoyin da za su yi providing masa jini a jikinsa in fa ya zama lallai kenan. In ka taɓa shi a lokacin zai faɗi, zai mutum maka.
Mm.
Shi sa in ka je koyan hijaman, na farko akwai gejin da sai an gwada na jinin mutum, in ya kai za a taɓa shi.
Na'am.
Inda a ce da ya zo a gwada sai aka jinin ne yayi yawa, to yanzu yanzu sai kai mai dama so ake yi a rage. To amma adadin jinin ma bai kai ya a taɓa ba, gurɓataccen da shi yake haɗawa yake ta manajan rayuwar shi.
Mm.
Kana zuƙe shi wallahi mal Abdurrahman faɗuwa zai. Yadda ka san mutum ya faɗi ya kama farfaɗiya ko yana fizge-fizge, abin da zai maka kenan. A to babu ba garkuwan jiki ai.
To amma akramakallahu, ɗazun ka ce gurɓataccen jini ake cirewa yayin da shi kuma mai lafiyan yana nan yana aiki.
Eh, madalla ga wanda yake da isasshen jinin kenan.
Na'am.
Yanzu misali, ɗauki masu ciwon sikila. Duk mai ciwon sikila za ga ana kai komo akan jini. Wani ma za ga yawancin lokuta sai an je an ƙara masa jini a cikin jikin shi.
Mm.
To ya zo kawai bayan shi suna yawan complaint ɗin ƙafa, ciwon jiki, ciwon baya, duk cututtuka gaɓoɓi ko ina.
Mm, gaɓuɓɓa.
In ka masa hijama tabbas zai samu sauƙi, amma in yana fa da isasshen jini.
Mm. Na'am.
In ya kasance bai da isasshen jini, kai kawai ka ga yana an ce ai aka ciwon baya aka hijama bayan na saki gaba yana ta ihu, kai mai ya balle maka a wurin, kai ka janyo ma kanka. Shi yasa masu sikila, ni akwai wanda nake muwa yana da sikila, amma an aka yi aka ɗauki shekara ma ba a sake yi ba. Kuma shi adadin kofunan ma ba za ka zuba mai wa'incan burjik ɗin kofunan a cikin shi ba, dan jikin shi ba zai ɗauka ba.
Subhanallah. Guda 28.
Ba zai ɗauka ba shi. Kawai sai dai ka yi amfani da naka ilimin. Ina da ina za ka taɓa masa dan abin da yake damun shi ya samu sauƙi. Kuma cikin hukuncin Allah kana mai sai ga ya samu sauƙin. Dan jikin shi ba zai ɗauki adadin wa'incan kofunan ba. To kenan kaga ai gwaji kafin ai hijaman shi ma yana da kyau.
Mm. Tun za a yi hijaman nan akwai abin da ake hana mara lafiya ci kafin hijama da bayan hijama?
Eh, kaga a shari'a in aka yi maka hijama kawai abin da za mu ce kakkaci shi ne sai mu ce kakkaci protein. Sam iyakan in yau aka yi sai a ce iyakan yau kawai, gobe ka ci duk abin da za ka ci.
Har zuwa yaushe? Na'am.
Dalili, sanda aka ɗebe toxins ɗin shi guban a cikin jininka, jikin yana buƙatar ya sarrafa kanshi da kanshi.
Mm. Mm.
Jinin zai fito, zai kai komo, zai daidaita kanshi da kanshi, ka ci gaba da harkokinka. Kuma wani abin mamaki, da tafiya gare ni, ƙaddara zan je Legas da safe, ƙila zan bi jirgi ne ƙarfe 9.
Mm. Na'am. Mm.
Zan zo a min hijama ƙarfe 8:30 in hau jirgi in tafi Legas.
A ranar da a lokacin da aka yi za ka yi tafiyar.
A ranar ma kuwa, a lokacin ma wani ma ya san ai aikansa shi ma zan samu na tafiyar ma.
Iko.
Ƙila da in na zauna, ƙila da zan zauna, ƙila a ce tafiyar ƙaddara ma ba Legas za ni ba, Saudiya za ni, ƙila zan zaman awa 2 3 sai in ji zaman ya ishe ni.
Mm.
To za a yi wannan zaman ba zan ji na gaji ba. Kaga hikima ta manzon Allah da ya nuna maka da in za ka yi wani abu ka yi hijama don ka samu karsashin jikinka.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. To malam ya ce a wurin shi akwai mata waɗanda su suke ma mata hijama.
Bayan tabbas kuwa.
Su ma sun yi karatun ne a London ko a wurinka suka yi?
A nan sa su yi Su ma akwai matan da already sun yi gaskiya, dan kusan da na karatun akwai wanda tare muka yi da su.
Su a wurinka suka yi. To.
Kuma suna da certificate kamar yadda nake da shi, an yadda su yi da gwanancewarsu da ƙwarewarsu, mata ne.
Na'am.
Shi sa ma an fi son matan ma su samu ilimin. Na farko a 'ya'yansu kaɗai za su ba su gudunmawa.
Na'am.
Za su fahimci abubuwa da yawa. Wani abu ma zai taso na yaron ba hijama za ta mai ba, a dan wani guri kawai aka so ta taba a jikin yaron, kawai yaron zai miƙe ya ci gaba da harkokinsa. Tunda kaga sun fi kusa da mu fiye da tarbiyyar yaran. Mu lokacin da muke da shi ne kula da yaran ya yi karanci.
Na'am. Ba shi da yawa.
To amma waɗanda za su yi a ɗin sai ka zauna da su ka musu lecture sosai, aji za a shiga sosai. Kaza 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 kafin ma a fara yi ɗin. Har sai an ni kamar ni me yi ɗin macen ma sai da na ɗauko yaro ma a cikin ɗaɗana guda ɗaya na ce to a ajiye shi a yi practical akan wannan. Irin ka tsaya ka gani, to matsalan wannan ƙila hepatitis yake da shi misali. To yanzu mai hepatitis in zaki mai hijama, ina ne gaɓar da ciwon yake zama a cikin jiki? Sai ni ina tambayan ki ne fa, ni kamar zan koya kenan yanzu.
Na'am.
So ki nuna min in gani, dan ina son in tabbatar da ɗin kin iya ɗin.
Na'am.
Sai ta fara shirya cups ɗin, tana sawa tana sawa, ana zuwa ta ce to nan ne, sai in ce to haka ne. To kaga ko baka nan, tunda in za a yi wa macen wata ai baka gurin, to ka tabbatar da abin da ake so a yin shi ɗin za a yi insha Allah.
Na'am. To akramakallahu, kakan sami waɗanda ba musulmai ba su zuwa ya musu hijama?
Tabbas kuwa, ai yanzu ma suna so su ɓaci ba.
To.
Eh, ai kokawa ake yi tsakanin ma musulmi da wanda ba musulmi ba.
Sun gane fa'idar abin.
Sosai. Ai ka san akwai wata ɗabi'a guda ɗaya, Malam Abdurrahman. Duk abin da aka ce maka wani yana koyi da wani bature ne ko wani ɗan ƙwallo ko wani wanda yake harkar motsa jiki.
Na'am.
Sai ya ga ya shiga handle ɗinsa ko ya shiga shafin shi na Twitter ko Facebook ko WhatsApp ko Instagram, sai ya ga yau gashi ya je ya yi hijama a bayan shi, ya shimfiɗa, shi ne a kwance ya shimfiɗa. To shi ko bai da alaƙa da musulunci, tun da wancan ya yi shi ma zai yi. To akwai wanda suke zuwa dalilin kawai sun ga irin wa'incan masu harkan ƙwallon ƙafan sun yi ne, shi ne shi ma ya zo ya yi.
Eh.
Ai ya ga wane wane kaza a shafin shi na Instagram ya yi abun nan, shi ne ya zo ya ga signboard ɗin a nan, shi ne ya ga ana yi a nan, shi ne shi ma ya zo ya yi. Shi fa bai ma san menene ba, kawai kwaikwayon wancan ɗin da zai yi shi ne zai yi.
Allah.
Eh, to akwai irin wa'innan gaskiya.
Allahu akbar. Ga su dai ba musulmai ba.
Ba musulmai ba sosai sosai. Wancan da ya matsa min in zo mu koma misali UK, ya ce a zo mu dinga yi a wurin. Ya ce wallahi inda ya je za a yi mai procedure ma, ya ce sai ranka ya ɓaci, sai ka biya kuɗi, sai an baka lokaci. Ya ce wallahi in ka saba kuma a kuɗinka. Eh mana, ai su can ba a saba lokaci. Ƙarfe 8 aka ce Malam Abdulrahman ko eh to 8 za ta mai yana wurin ne.
Allah.
Kafin 8 fa yana wurin, 8 na yi za a shiga ɗakin da za a yi mai, saboda dama lokaci ne. An ba shi kila yana tafiya 9, kila akwai wanda za a yi mawa. So ba zai yiwu ya zo 9 ba kuma a ce za a mai, a'a ba su sallame ba su saurare shi ba. Sun mai adalci shine kawai su ƙara ba shi wani lokaci. Amma wannan lokacin nashi da aka ba shi, in ya saba bai zo ba a wannan lokacin, to ya saba ma kanshi. Sai dai kuma a ƙirƙiri wani lokacin kuma daga baya. Wanda ba musulmi ba kenan. Wanda kaga ɗabi'a ce ta musulmi da ya kamata ya riƙe lokaci da amana.
Kuma sukan zo su ce maka sun ji daɗin aikin da aka yi musu su waɗanda ba musulmai ba.
Matuƙa ma, to ai ba za ka gane ba ma, za ka gan shi ne ya zo da wani ya ce ai a nan aka min abin nan. Ka gane? Eh wai ka gane ya je ya ba mu wani labari, yanzu gashi ya ɗauko wani ya kawo yana gaya mai ai a nan aka yi min, ai kaji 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 kaji.
Abin nan.
Eh to ni akwai wanda na yi muwa ma ba musulmi ne, faɗa ma ya kama mu ne.
Saboda mene?
Dan me wai tuntuni ba su san da wannan abun ba. Na ce mashi a wannan, na ce ana yi din, ya ce a irin wannan din, wannan din, irin wannan din mu ba mu sani ba ai.
Eh.
So shi makocin shi ne yake bashi labari kaza kaza, sai ya ce a zo a yi mai. Sai na ce kuma kaga a hakan muna ƙoƙarin ma wayar da kan mutane. Dan wani wallahi bai sani ba sai a irin wa'annan kafafan sannan zai sani, zai san muhimmancin shi, zai san cewa ba gargajiyanci ba ne, musulunci ne. Sannan sai ya samu natsuwa a ran shi, sannan kuma ya ce yana so zai je yayi.
Gaskiya ne. Kuma ba sa kukan cewa ya musu zafi ko wani abu.
A ai ba zafi ba na Abdulrahman, na gaya maka ba zafi, ba sa maka wannan.
Eh, wai ka yi bayanin babu zafi, su ba sa ganin kamar ko
Shi kawai abin da yake faɗa shine Allah dai ya sa in an gama in ji sauƙin abin da shi ke damuna, kuma cikin hukuncin Allah sai Allah ya taimake mu ana gama ɗin kuma sai Allah ya sa sai in ji daɗin.
ba sa nuna fargaba?
A ko kaɗan ba fargaba ko kaɗan.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Malam barka da aiki.
Barka dai, wa ke magana?
Dan Allah ya haƙuri, Muhammad Aliyu ne daga Jaji ya dawo. Dan Allah wani malam ne nake son in tambaya, wani ya yake kafin a bani lambar sa.
Eh, insha Allah ta'ala za mu ba da lambar malam kafin mu tashi insha Allah. To mun gode.
Ina godiya, Allah ya saka da alheri.
Amin, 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 amin. To akan makallahu ka yi magana akan yara, sannan kuma ka yi magana akan 'yan ƙwallo. Su 'yan ƙwallo a ƙafa ake musu hijama?
Ya danganta. Yawanci kaga wanda suke sawa a shafin su na kamar Instagram da su masu harkan ƙwallon suke bibiya su zo su ce ai musu dan wannan. Su akwai wanda a shekara yana yi so uku, duk bayan wata uku uku. Ka fahimta? Wanda su suke a san maƙudan kuɗaɗen ƙwallon kenan.
Na.
Shi duk bayan wata uku zai je, in ka je Instagram ɗin shi zaka ga yayi na wannan watan ya sa, ba za ka ƙara gani ba sai bayan wasu wata uku zai sake yin wani. Dalili, harkar ce ta guje-guje da tsalle-tsalle, wani lokaci ma a bige shi can ka faɗi can, ai karo da wannan, ai karo da wannan. To wannan kai koman yakan sa a samu mataccen jini a cikin jikinsu. To kuma haramci ne a kama shi ya sha wata ƙwaya don ya samu kuzari. To wace hanya ce zai yi don ya samu kuzarin? Tunda sai da kuzarin zai iya yin ƙwallon. To sai ya zo a mai hijama.
Na'am.
Idan aka masa suka yi hijama, an cire wannan mataccen jini da aka bibbige shi a jiki. Kamar yadda ne bayani ɗazu ga masu azdan, kaga shi ma ya bugu ya samu azdan, in yi hijama zai samu sauƙi.
Eh, na'am.
To shi ma wani ai kusan azdan ɗin, tunda wani hatsarin da za a yi a ƙwallon ma ƙila garan wani mashin ya buge shi. Wani ma zai iya karyewa, wani zai iya buguwa, wani za a yi goce, wani za ga wurin ya tara mataccen jini.
Na'am.
To da in suna hijaman ana cirewa sai ga karsashin shi ya ƙaru.
Allahu Akbar.
Zaburar shi a cikin filin ƙwallon sai ya ƙaru, har ma a ce kai wannan aje a gwada shi.
Eh, sai an gwada sai a ga ba wani abin da ya sha.
Suna gwada kuma sai su ga ba abin da yake sha, sai a ga ai lafiyar shi. To shine sai suka karɓa abin suka riƙe shi yanzu sosai. Wurin ganin kamar suna sabis ɗin jikinsu kenan. Duk an su ɗan buga ɗan wasa ɗaya, biyu, uku, an ɗan bubbugi juna, an yi kaza kaza, to bayan lokaci kaza kuma sai ya koma sai ya je sai ya yi hijama ɗin dan ya samu wannan karsashin a cikin jikin shi. Insha Allah.
To amma akramakallahu kamar su waɗanda suke da matsala ta basir, ciwon suna da alaƙa da hijama?
Sosai kuwa. Ai mai hijama ba su zaka mai hijama wanda wani zaka yana bleeding, Malam Abdulrahman, hanyar ainihin ya zan ce jijiyar shi ta dubura in ta saki jini fa, wani fa akwai wanda ya zo za ga wallahi in ya zauna a mazaunin zai yi ba haya, jini kawai yake zuba kamar an yanka dabba.
Subhanallah.
Kuma in ka mai hijama ka tsaftace hanyar kenan, sai ga zuban jinin ya ragu, sai ka raka shi da magani, sai ga abin ya tsaya gaba ki ɗaya.
Wato hijama har basir bai bari ba.
Ai har ba su da bai bari ba, kuma inda zai yi wancan gaɓoɓin da muka magana na ba su ɗin yana ciki.
Na roba 28.
Madalla, in dai zai yi su sai an taɓa gaɓar basir a ciki. Za a taɓa gaɓar basir a wuce wajen ma shi bai sani ba. To inda da akwai lalurar basir ɗin sai a taɓa a gama, ƙila attack ɗin na zuwa mai, amma da ya hijama sai Allah ya tsira da shi daga afkuwa daga faɗawa daga basir ɗin, saboda mene? Ya yi waccan sunar, ya ribaci abubuwa da yawa.
To akan makalla da zan ka ɗan ɗauko bayanai akan me ya kamata kafin kira ya shigo. Ni maka tambaya cewa me ake so mai hijama ya ajiye ci kafin hijama, kuma me ake so ya ci bayan masa hijama?
Wato hikimar shine, Malam Abdulrahman, kar ka ci wani abu a lokacin da za a taɓa jininka, dukkan abin da ke cikin jinin za a same shi.
Na'am.
Akwai halittun da suke cikin jininmu sun dogara da abin da za mu ci ne. Daga lokacin da wani abu ya shiga cikin bakinmu, su kuma su je farautan wannan abincin. Ƙila kuma wannan abin shi ake so a kama.
Na'am.
To kaga in ka ci abinci ba za a same shi ba. Amma daga lokacin da ka zo baka ci abinci ba, in Allah ya yarda dukkan halittun suna nan a cikin jinin. Matuƙar aka shirya abin yin hijaman a duk inda ya dace, aka kama shi wannan abin a wannan gaɓar, sai ga Allah ya sa an rabu da lalurar gabaki ɗaya.
Allahu Akbar. To bayan kuma an gama hijaman fa me ake da buƙata a ci?
Bayan an gama hijamar, kawai abin da za mu ce mai kai shi ne kai ci protein a ranar. Protein su ne irin su nama, su kifi, su ƙwai, su madara, sai mu ce a yau ne ya kiyaye.
Kamar yadda ka yi faɗa a baya. Na wannan ranan kawai.
Na wannan ranar fa kawai.
Amma bayan wannan ranan
Washe gari fa na iya je ci kayan shi. Saboda jikin shi muna son zai daidaita kanshi da kanshi.
zai iya ci.
Ba mu buƙatar ya ci wa'incan proteins ɗin kawai.
Eh, da sauƙi tun da an ce na wannan ranan ne.
A'a, na wannan ranar ne. In ma farfesun kaza ne a mai washe gari da safe ya karya da kayan shi. In shayi da ƙwai ne ya ci abin shi. Amma tun da ya hijama a ranar kawai ya mana wannan azumin na wannan ranar ya haƙura.
Za mu gaya mai nau'in abin da zai ci. In ya je ya ci, shi kenan, washe gari na yi shi da kanshi zai ji kusan kullum canja shi ake. In aka maka hijama yau, sauƙin da zaka ji yau na gobe ma ya fi na yau. Haka abin yake, kullum zaka ji canjawa kake yi.
To dokta, ya za a yi wacce take da ciwon sanyi, ko namiji ko mace, ya magance wannan ciwon ta hanyar hijama?
Wato shi sanyin kamar suna ne a dunkule. Wani irin sanyi yake damun shi? Yanzu wani zai zo ya ce ai wallahi sanyi ne riƙe mai kafa.
Na'am.
In aka ɗauki wannan infection da ake ta fama da shi a baya, ana cewa ai infection, a Hausance za a ɗauke shi ai ciwon sanyi ne. To amma shi kanshi ciwon sanyin wani iri ne yake damun ka? Misali mu ɗauki namiji. A'a, namiji yana da staphylococcus ne, a'a syphilis yake da shi, a'a gonorrhea yake da shi.
Na'am.
Ka fahimci ni? To wa'annan ne duk gasu da ciwo ne na sanyi, amma kuma dukansu ajinsu daban-daban daban. To yaya dukansu kuma ciwon sanyi ne a Hausance, amma ya dawo a kimiyya ta bature sunansu daban-daban, kuma maganin da za a ɗauka a ba su suma daban-daban.
Kuma dukansu sunansu ciwon sanyi. Na'am.
To amma in aka zo ɓangaren hijama, akwai gaɓar da za ka taɓa ka zuƙe adadin wannan sanyin a cikin jikin shi mai wancan ciwon, sannan kuma zai samu sauƙi da izinin Allah.
Na'am.
Misali in ina maganar sanyin da ya shafi mara kenan, kila baya samun kuzari ɓangaren iyalinsa, kila in ya fitsari ya gama zai ga wani ɗan farin ruwa ya fito ta gaban shi, misali a namiji kenan.
Eh.
Duk da wasu matan suna iya experience ɗin irin wa'annan abun, kila ta yi fitsari ta gama ta ga discharge abu na fita ta gabanta misali, a'a ba ta ganin discharge amma tana ganin ƙaiƙayi, a'a ba ta jin ƙaiƙayi amma duk in ta zo al'ada tana samun matsanancin ciwon mara ko ciwon ciki.
Na'am.
Duk wancan infection ɗin yana haifar da wa'innan matsalolin. Sai dai amma wani irin infection ke damun ki, sai mu ce sai an miki scanning. Idan aka yi scanning na farko, idan cystitis yake da shi, ciwon a ƙasan maranki yake za a gani.
Na'am.
Idan PID ne, a pelvic ɗinki ne infection ɗin yake, za a gani.
Allahu.
Idan chronic PID ne, ya ƙasaita ya bunƙasa, shi ma aka yi scan ɗin za a gani.
Ikon Allah.
Idan ya tsallaka ya gangara cikin mahaifanki ya shiga ciki ya haifar da misali akwai cervicitis, shi ya haifar, za a gani. Idan ya haifar da endometriosis ne a cikin wani ciwo a cikin mahaifa, za a gani. Idan ya haifar da ovarian cyst ne, an samu wani tsiro a cikin mahaifa, complex cyst ka samu ko diamond cyst ko dukkan su ga sunan kala kala, a scanning din za a gani, za a iya ganin me ya kamata ki. In kin samu toshewa ne na fallopian tube ɗinki, kila shi ya hana ki haihu, shi ma aka yi scanning za a gani, sai a baki shawaran abin da ya dace.
Wato in dai aka yi scanning za a ga abubuwa da yawa.
Ai wato duk gwanin cewa mutum, Malam Ibrahim a ba da magani, a Malam Abdulrahman, duk iya yadda ya kai ga shi wai ya san ciwo, akwai ciwon da wallahi bai isa ya gane shi ba, barin irin na matsalolin matan sai an yi scanning. Kana scanning din sai ga an sauƙaƙa maka aikin 100%. To ga hoto ya ce abu kaza ne, kakan me kake so ka sani?
To scanning ɗin nan kukan tura su ne su je su yi scanning ko kuwa ko ku ke yi a wurinku?
Eh, kala biyu ne. Kala biyu ne, akwai wanda ni nake yi a gurina, akwai wanda kuma zan tura kana in ce ka je a yi.
So.
Ya danganta da me matsalanka da me na fahimta. Akwai wanda kuma duka biyun ma sai na yi mashi. Zan tura shi ila je a mai ultrasound scan, idan ya kawo kuma in yi mai da nawa mashin din, dan ni mashin ɗina shine shi yakan ɗauko ciwo daga ƙanƙantarsa ne. In ne maka hoto, ƙarancin ciwon zai bani.
Na'am. Na'am.
Duk ƙanƙanta shi, ko da an je ultrasound an ce ai ba a ga komai ba, an zo ai normal pelvic organ, ai ba komai ana, amma mutum yana complain din ai to kuma mara na ciwo kaza, sai in ce to bari in yi maka wannan gwajin. In ne maka wannan, tunda shi yana ƙididdiga ciwo ne daga ƙanƙanta shi, to in akwai shi ko mun ƙanƙanta shi ne kuma zan gani da izinin Allah.
Ikon Allah. Komai ƙanƙantar shi.
Sai dai in babu, in dai ya ce babu, ba inda zaka je ma a gan shi, dan babun ne kawai. Dan galibi za a yi ultrasound scan a ce ba a ga ciwon ba, kuma mutum gashi yana complain wuri kaza wuri kaza yana ciwo.
Na'am, na'am.
To in Allah ya da kana mai wannan scan din, da izinin Allah kuma zaka ga an ga ciwon, sai kuma a ba shi shawaran abin da ya dace yi.
To amma karmakallahu, alhamdulillah muna godiya, amma dai kamar shi ciwon sanyin tunda ciwon ne da wani ma zai iya sa ma wani misali.
Sosai, transmitted ne.
Na'am. To idan har ma'aurata ne kenan, dukan suna buƙatar a musu hijama kenan.
Duka.
Ba a yi ma ɗaya a bar ɗaya ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah, gaskiya na yi ji daɗin wannan tambayar ma da kai, Malam Abdulrahman. Wato ɗaya daga cikin abin da ke ta'azzara ciwon infection kenan a ga al'ummarmu. Wata za ta je asibiti ya dame ta, A ce kaza, a ce kaza. Sai a ce to maganin sai an bata, sai an bashi. Wallahi namijin ba zai sha ba. Mu ne mazan mu muke da wannan damuwar.
Na'am.
Ni ina ga akwai wani bawan Allah guda ɗaya da na san shi, ni kullum zan bada misali ina bayarwa da shi. Malam Abdurrahman, matan shi uku. Idan ya tashi duka ukun nan zai ɗauko su da shi na huɗu. Za su zauna dukansu ɗaya bayan ɗaya, tana shiga cikin inda nake consulting, ko ki shigo ki faɗi bayanin matsalar ki.
Amma wajen ganin ka ɗaɗɗaya ake shiga.
Ai ba ai ke baki san ma me aka tattauna da wannan ba. So magana da aka yi ta fita, ke baki san ko me aka, ita ma in ta shigo ke ma baki san me ta faɗa ba, tunda akwai privacy. In aka gama tattauna wannan duka za a ɗauki maganin nan a basu. Ka san tambayar da zai yi, yaushe kuma za mu dawo? In na ce sati 2, wallahi haka zai ƙara ɗauko su su duka ukun da shi na hudun a zo.
Kowace ta zo ta yi bayanin larurarta.
Ta yi bayanin ta a bata magani. To ko da maganin musuluncin za a yi, ko da na baturen ne, in ya kasance ɗaya na yi ɗaya baya yi, ana yin gaba ne kuma ana dawowa baya. Kuma galibin matsalolin a wurin mazan suke. To amma yau da gobe kuma in baya shan magani ya ce ai shi lafiyar shi kalau, haka suke faɗa, kai ni fa lafiya ta kalau. Kana nan zaune kuma sai ga an zo da shi a karamar kan lawo, to wallahi dai kaga abin nan, wallahi dai kaga da ni dai yanzu dai kaji kaji kaji. Yana gama bayani sai ga to ai wancan ciwon da ya samu matar shi kila a shekarun baya ko a wata 6 baya, to shi ma yanzu gashi a cikin tsundume. Wanda da kila a baya sun take shan magani, shi ma ya sha maganin, da kila shi bai samu wannan matsalan ba.
Allah.
Tunda ciwo ne da zan iya san miki, zaki iya san mani. In dai ana samun mu'amala ta aure, wani zai iya miƙawa wani.
Wani zai iya miƙa ma wani.
To shi sa in aka samu wani lokaci ma har dakatarwa za a yi da mu'amalar aure, sai a ce kar a yi mu'amalar aure na wasu lokuta. Dalili, dan maganin ana son ya tasiranta a jikinki ko ya tasiranta a jikinsu. Ma'ana ya kawar da ciwon da ya shiga cikin jikinku. To amma an sha magani yau, ita tana nan tana ta shan magani, kai uga kai baka sha ba. Tsakani ga Allah ko mu'amala ba za a ba dainawa akai ba. To kana ta wahala da ita ne kawai. Shi yasa zaka ga sun fi mu shan wahala akan ciwon.
To a likita ɓangaren da ya shafi, ban ji ka taɓo min ɓangaren da ya shafi malaria da shawara ba. Suna da alaƙa da
Sosai kuwa. Ai wani Abdulrahman, wa'incan dai abubuwan da na faɗa har typhoid da malaria yana ciki.
na
Bari in kai ka wani abu da shi ne baka mamaki, har mai appendix ka mai operation yana ciki. Eh Allah kuwa, wallahi in akwai yanzu ya gwada ya gani.
me appendix.
Kada a mai operation, in ma an ce za a yi mai rako ya ce to dan Allah a dan jinkirta, in ya zo aka mai hijaman akwai maganin da za mu bashi ya sha. Asibitin da aka ce za a yi mai na appendix din ya koma ya ce a gwada shi. Wallahi za a ga babu shi Malam Abdulrahman cikin hukuncin Allah. Appendix wannan.
Appendix.
Eh, ba tsakoyi sun taru a hanjin ba za a yanka a cire, kar a yanka shi ya gani. A mai hijama ya sha magani zai flushing din shi da izinin Allah.
To amma a akramakallahu, wani ƙila zai yi ta tunanin ta ina hijama zai kore appendix.
Na'am. To ta ina hijama yake iya warkar da ulcer? Ai da a hanji suke ai. Ai wato akwai wata hikima ta Allah subhanahu wata'ala da ya kaddara a yi hijaman nan. Wallahi Malam Abdulrahman, wasu abubuwan da dama ba sai ka sha magani ba. Kawai ka je ka yi hijama. Ka riƙe wannan sunnar kawai. Ka riƙe ka ce a ni na ɗauke ta a matsayin manzon Allah yana yi, ni kawai zan dinga yi ɗan lokaci ko da a shekara ne so ɗaya. Ɗan ɗauka ka gani, ka jarraba kuma a shekarun baya da baka taɓa yi ba da yanzu da ka taɓa yi a shekara nan yaya ka ji. Yanzu akwai da aka yarin jiya daga Abuja.
Na'am.
Ta je asibiti ta samu boils kamar wasu ƙululu ƙululu ne ya fito mata a jiki. Ta yi ta gama ganin likita aka yi duk abin da za a yi. Kalmar shi ta ƙarshe kawai sai ya ce mata, hajiya, mataccen jini ne ya miki yawa a cikin jiki.
In ji shi likita.
Wallahi azima abin da aka yana ake gaya min kenan. Wai to yaya za a yi yanzu zai bata magani? Ta ce shi ne ke damuna, sai ta ce eh, ya ce eh, shi ne ke damuna, sai ya ce eh. Ta ce to ka bari zan gaya mai gidana zan dawo. Suna fitowa shi ne suka kira suke gaya masa, ce mata to akwai wani magani zai cire mataccen jini a cikin jiki ne, ba kina hijama ba, ki zo ki hijama, ita ce waraka a gare ki. In suna za ta taho za ta zo a yi mata tun daga Abuja.
Allahu akbar. To amma shi mataccen jinin akramakallahu idan an cire shi baya iya cutar da wani bayan an cire shi misali?
Na'am. Eh, ai inda za a kai shi ma shi ba zai ƙara ganin shi ba abadan. Shi sa dole a koyan hijaman sai an gaya maka in ka cire toxin ɗin ya za ka yi da shi.
Yawwa.
Binne shi kuke yi?
Ai inda za a kai shi ma, inda kai ma ba za ka taɓa ganin shi ba abadan. Na farko dai guba ce. Shi ma wanda ya ciro ya tsantseni ne da jikin shi, dan sai ya sa abin kariya tsakanin shi da yake yi maka. So in ya gama zai je ya binne shi inda kai ma abadan ba za ka ƙara ganin shi kuma ba zai cutar da wani ba.
Ikon Allah.
Eh mana, to ai guba ce, me ya amfanin a ci da kuma kila a bashi wani ya zo ya kila ya amfani da shi kuma kila a samu cuta.
To idan kun gama da su kofunan, ya kuke da su?
E, kofi disposable ne. Sai dai ya danganta.
Da an gama sai a wurgar da shi.
Eh, akwai wanda nashi ne.
Ko shi yake zuwa da kayansa.
Zai zo ya sai cups ɗinsa.
Kamar dai mutanen da suke sayan clipper suna zuwa ana musu aski.
Madar ya daga ana aski, wani zai sai nashi ne. Yanzu ina da su suna nan an ajiye da suna a jiki, wani na wani ne.
Wannan wurin ka suke bari.
Eh, suna wani zai ajiye a nan, wani zai tafi da shi. Yanzu ina nan akwai na mata da miji, matar nata daban, mijin nashi daban. Duk in za su yi rana ɗaya suke zuwa. Idan aka yi musu aka gama sai a sterilizing cups ɗin sai a ajiye a nan. Nasu ne ba na wani ba ne. In za a sake amfani da shi, in suka zo za a ɗauko a ƙara sterilizing ɗin shi, duk da dai kaga an yi sterilizing. Ba kuma daga ɗauko shi za a fara, a'a, sai an ƙara sterilizing sai a musu amfani da shi, nasu ne.
Eh.
Malam Abdulrahman in zai yi zai iya siyan nashi ya ajiye, duk sanda zai yi nashi ne. Ni ina da nawa, kowa zai iya mallakan nashi.
To ana biyan kuɗin ajiya?
Kaga for safety kenan. A kuɗin ajiya ba a biya, sai dai kuɗin yin hijama, tunda dama hijama a sunna ma wanda ya biya shi.
Eh, eh, dama wannan ana biya, amma dai wai ajiye kofuna da suke a wurinka.
Eh, in ka ajiye naka ne. Ai akwai wanda duk bayan wata 6 yana yi. Akwai wanda duk bayan shekara ɗaya zai yi, akwai wanda duk bayan wata 3 zai yi. To ya ta zariya da cups ɗin sai ya ajiye, kuma kowa da sunan shi a jiki. Kana zuwa sai ka ɗauko, okay na okay za ka yi a cups ɗina na, okay to bari mu duba. Muna duba kantan gashi da sunan ka a jiki sai a ɗauko.
Kuma an ajiye maka shi kyauta ba tare da ka biya ko sisi ba.
Dama kyauta ba a ko ƙwandala ka babu su. Ko ƙwandala ka ba a so.
Akramakallahu.
Na'am.
To akramakallahu, mutane da yawa sun yi ta kira cewa suna son lambar waya.
Na'am.
Ina so ka ba su kai da kanka.
To lambobin da nake amfani da shi guda biyu ne. Akwai MTN, akwai Airtel. MTN ɗina shine 08069177075. Zan ƙara maimaitawa 08069177075.
Mm. Na'am. Mm.
Sai ɗayan lambar ita ce kuma 080282828 sai 71. Ita ma 08028282871. Wannan insha Allahu in dai ni kake so a magana ni, ko kana neman shawara, ko kana son ka koyi yadda za ka yi hijaman kamar yadda na bayani, akwai makaranta da an kusan fara karatun ma nan da 'yan kwanaki. Ga waɗanda suke so su koya za su iya kira na, zan ba su link ɗin, za su shiga su rajista, su sa komai da komai nasu kuma su fara ɗaukan karatu insha Allah. In kuma suna da tambaya za su iya tambaya na ko ta waɗannan lambobin ne insha Allah.
To wanda yake wajen garin Kaduna zai iya bin wannan karatu naku na makaranta tunda ta yanan gizo ne.
Sosai kuwa. Online ne, ta yanar gizo ne zai iya.
Amma idan an zo wajen fannin practical fa?
A sai ya taso ya zo, eh zai zo mana Malam Abdulrahman zai zo ai.
Na'am. Wannan zai bar wanda yake so ya riƙa zuwa.
Eh a sosai zai zo dan a nuna mai duk abin da zai, tunda dama da ya zo ba za a sha wahala ba kamar yadda na faɗa a baya, tunda ai an riga an bashi foundation ɗin karatun.
Na'am.
Eh da izinin Allah kawai ina ce mashi kaza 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 ne kawai zai ɗauki hannu. Akwai yaran mu namu. Eh in ya koya zai fahimci yaran, in na mai kuma zai ɗauki hannu.
Na'am. Wato yaren naku ne ku kaɗai kuke yin shi?
Eh nan yadda ka ga kaman likitanci ne na yanzu wanda ya karanci ya yi maka rubutun magani pharmacy sai ka ga ana ba likita zai gane.
Eh. Na'am.
To haka wannan yaran ina faɗan abu kaza zai gane.
Haka, haka.
Amma duk yadda wadda ba yake ba, duk yadda ya kai in ma ba karatu ba wallahi ba zai iya ganewa ba.
To alhamdulillah.
Yanzu akwai abin da kawai in za a yi hijama zan rubuta ne kawai, zan sa KD kawai. K zan sa da D kawai. Zan ba kai da za a ma. Misali in mace ce kenan sai in ce in kin shiga ciki ki ba wa ita wadda za ta miki hijama.
Mm.
Tana shiga tana ba ta ta ce okay to ko shi kenan.
Allah.
Ka gane wani abu ne abbreviated na bayar, ni saƙona ya isa, ita ma ba san me za a yi mata ba.
Eh, haka. Ban sani.
Amma ita kuma tana ganin takardar ta san me ake nufi.
Mm.
Kawai za a yi hijama insha Allah a samu sauƙi.
To akramakallahu, mun kawo ƙarshen wannan zama, akwai nasiha da za ka yi wa mutane kafin mu tashi?
Eh to janye hankali dai guda ɗaya shine shi kiwon lafiya a mataki na shari'a kowanne ne ana yin shi ne a inda ya dace.
Mm. Mm.
Sannan dukkan abin da yake damun mu kan mu yi shi kai tsaye.
Da farko a je ga masana. In matsalar ta asibiti ce, muna ba ku shawara dan Allah a je asibiti. Ciwo kowane iri ne, a tabbatar da me yake damunka. In ya kama za ka yi maganin bature ne ma ka yi, in na musulunci kai da za ka yi ka zo ka yi. Amma muna ba da shawarar kada a dinga shan magani barkatai kadai ba a san ma me ke damun mutum ba. Ka je asibiti a tabbatar da kai, a maka gwaji, kaza ke damun ka, a ɗora ka akan magani. Kila ma wani ciwon shawara yake nema, a bashi shawarar abin da ya dace a yi. Akwai ciwon da kuma ko ni yanzu ka zo guri na, akwai ciwon da zan ce maka ka je asibiti.
Na'am.
Dan na ɗauka abin amana ce. Ka kawo min, to zan sauke.
Allahu Akbar.
In hijama za a maka, in ce ka yi hijama. In na fahimci matsalar ka ta shafi ka je ka ga likitancin bature ne, zan ce ni ban karanci wannan layi ba, ban ma san komai a nan ba, amma je ka wajen waɗanda suka san abin su ba da haske, tunda ana son ne a gudu tare a tsira tare. Wannan ina ga a gurguje shine abin da zan iya faɗa insha Allah.
To Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Jama'a masu kallonmu da kuma sauranmu, mun kawo ƙarshen wannan zama da muka yi da Dr. Adam Aliyu Saleh, wanda ya yi mana karatu akan yadda ake wato magani ta hanyar hijama, yadda ake magance cututtuka ta hanyar yin hijama. Muna ma Allah ta'ala godiya wanda da yadda su muka yi wannan zama na awa 2. Sannan muna godiya ga shi malam da ya ba mu lokacinsa ya zo muka yi wannan karatu da shi. Muna kuma roƙon Allah madaukakin sarki da ya kare mu daga cututtuka manya da ƙanana, waɗanda muka sani da waɗanda mu sani ba. Muna kuma godiya ga wanda yake ɗaukar nauyin wannan shiri, Alhaji Dr. Huza Yashe. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Sai yan uwa da suka tallafa wajen kawo muku wannan shiri. Na riga kuma na faɗi lambar wayar da ake buƙata don turo wannan karatu, wato 09096132199. Yan uwa da suka tallafa wajen kawo mana wannan shiri, wato Usman Ibrahim daga ɓangaren talabijin, sai Abubakar MC Arewa daga ɓangaren rediyo, injiniyan mu Injiniya Umar, jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad, duk a madadinsu ni da na jagoranci shirin na kuma gabatar da shi a ƙarƙashin sashen al'amuran addinin musulunci na wannan gidan talabijin da kuma rediyo, Abdulrahman Bashir Adam, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu.